Assalamu alaikum masu sauraronmu a kan kafar rediyo Wadata mita 107.4 Yamai da kewaye, barkanmu da wannan safiyar ta yau Asabar. Da fatan gaba ɗayanku kun wayi wannan safiyar lafiya, muna ma kowa da kowa fatan alheri da kuma ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen wannan tashar ta Wadata. Banda kafar rediyo, za ku iya kama wannan shirin akan waton shafukan sada zumunta, musamman dai Facebook kai tsaye da za ku saurare mu a wannan lokacin. A wani shirin dai na yau za mu iya cewa mun yi babban kamu. Muna tare da Firizidan Nuhu Muhammadu Arzika, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyar farar hula ta MPCR, wanda an ɗauki tsawon lokaci ko kuma ce watanni ba ku ji ɗuriyarsa ba a cikin wannan zauren saboda yanayi na jiki. Yanzu dai Allah da ikonsa an samu sauƙin jiki kuma an sake fitowa inda za a ɗora daga inda aka tsaya na gwagwarmaya akan abin da shafi tafiyar ci gaban wannan ƙasar, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda ke fafutuka don faɗakar da al'umma inda aka dosa akan abin da shafi tafiyar wannan ƙasar. Firizidan, barka da wani lokaci.
To, barka ka dai.
Ya yanayin jiki?
To alhamdulillah, amma Allah mai kowa mai komi godiya.
To muna godiya da aka sake kasance da mu a cikin wannan zauren bayan dogon lokaci ko kuma ce watanni ba a ji ɗuriya ba.
Haka. To lalle sai mu ma Allah mai kowa mai komi godiya da cikin ikonsa ya ba mu damar ganin wannan rana da wannan lokacin da gashi yau mun komo kai tsaye za mu ci gaba da irin hirar da muka saba yi dangance da abin da ya shahi yanayin tafiyar ƙasa, tafiyar al'ummar ƙasa da kuma yanayin tafiyar duniya za a ce gaba ɗaya, daidai gwargwadon abin da ya cancanta a ce mun fahimce shi, mun yi aiki da shi, mun yi la'akari da shi, kuma muna amfani da shi domin ya kyautata muna a rayuwarmu na yau da kullum. To ba shakka a tsawon lokacin da aka ɗauka an yi abubuwa masu yawa. Kenan za ni farawa da amfani da wannan dama domin in isar da ta'aziyata ga al'ummar ƙasarmu gaba ɗaya, ga kuma ƙasarmu gaba ɗaya, da rishi da muka samu na 'yan uwa soje ne, 'yan uwa ne farar hula wanda suka rasu ne cikin hilin daga, da kuma wanda Allah ya ma rasuwa cikin halin lokaci in yayi. To ina fata Allah Ubangiji sarkin sarauta ya gafarta musu kuma Allah ya ji kansu. Mu kuma da muka yi saura muna fata Allah ya sa mu cikin turba mai kyau, Allah ya sa mu cika da imani. Muna fata Allah da ikon shi ya ba mu sa'a ganin ƙasanmu mun samu zaman lafiya, mun samu fahimtar juna, mun samu soyayyar juna da ƙarfafa niyya domin mu yi aiki tare, mu yi tsira tare, mu gudu tare, mu samu tare, mu kyautata rayuwarmu tare, kuma Allah da ikon shi ya sa in lokaci ya kuma a iske mun shirya, mun samu guzuri mai kyau na tahiya lokacin da ya kamata a tafi. To kenan ka gani ina fata Allah mai kowa mai komi ya kuma gafarta ma duk wanda suka yi abubuwan da ya zamanto bai su dace ba. Muna fata Allah ya shirye su masu shiryewa. Wanda ba su shiryewa kuma muna fata Allah shi muna maganin su. Mu dai muna kokowa ganin ƙasanmu ta zan ƙasa ingantattar ƙasa, ƙasa mai cin gashin kanta, ƙasa wadda take tausayin kanta kuma take tausayin al'ummarta kuma take neman zaman lafiya da sauran ƙasashen duniya. Mu Allah ya ba mu sa'a mun zan musulmi. A matsayinmu na musulmi muna fata yadda addinin Islama yake koya ma mutane rayuwa, yake tarbiyyatar da mutum bisa halin rayuwa da ya kamata mutum ya kyautata zaman shi da mutane, ya kyautata zaman shi da kowa da kowa kuma da Allah shi. To muna fata Allah da ikon shi ya ba mu zaman lafiya. Islama dai zaman lafiya ne, Islama kuma ce hankali ne, Islama neman a kyautata zama tare da juna. Kamar in kaga misali akwai inda ake kwatanta cewa da rayuwar kamar kai ɗan adam dole ne sai in ka ɗauki matakai ka aza.
Ka yi abin da zai sa a ce cikin tafiyar da ake a iske kai kana yin wada ya kamata daidai gwagwadon zamanka da mutane, a iske komi da komi ya tafi daidai, ya zo daidai akan ka biyo da ya kamata a ce an yi, ka tsaida bi ake mashi ruwan miya ga tahiyarka, ka yi karatun ta nutsu, ka yi abin da ya cancanta a ce ka aiwatar da shi bisa kan wanda ya dace a ce ka yi. To mu muna cikin wanda shekara da shekaru muna fatan ganin ƙasarmu ta shiga cikin wannan hali yadda zai zamanto alheri ga al'ummarmu, mutanenmu shi zamanto kowa da kowa ya fahimci yadda ya kamata a ce an tsara tahiya ta tsaru kuma an aiwatar da ita, a iske komi ana yin shi wanda ya cancanta a ce an yi bisa kan tsarinmu, bisa kan dokokinmu, bisa kan addininmu, bisa kan irin abin da zai ba mu dama a ce an ga mun zan uwa ɗai uba ɗai, kuma muna da hankali guda, muna da hange guda, muna da guri guda, muna da bin hanya in ce ingantatta wadda ya zamanto za ta ba mu dama ganin mun mutunta kanmu kuma mun yi wa da mutane za su mutunta mu. To kenan ka gani sai a ce alhamdulillah, alheri ne a cikin tahiyar da muke yi cikin wannan lokacin da ake ciki. Zamani ne ya taho da shi, lokaci ne ya taho da shi. Wani lokaci ko mun so mu ce muna iya tsammanin haka zai faruwa, in ba mu ya kai imanin shi nesa ba, ba zai iya cewa ya yarda ba abun irin haka tana faruwa, a ce an samu sassakiya, an samu me ake ce mashi, ganin abin ya sake ya koma bisa wadda hanyar da ya kamata a ce ta zan hanya ta gari wadda kowa yake bi yake wanda ita. To kuma wadda kuma duniya za ta gani za ta yabawa. To ka gani kenan lokacin da in kana tunani lokacin da muka fara wannan hira a shekara ko 2 ko 3 a baya, zan ce lokacin da aka wannan gidan rediyo, muka gani ya cancanta a ce daidai gwargwado mu kawo tamu gudunmawa, mu yi wa da kuma mutane 'yan uwa wanda suke sauraren mu a kai tsaye suke da dama in an samu hanya a ba su hanya su ma su sa bakin su cikin maudu'in da ake hira ko cikin maganganun da suka ga ya cancanta a yi ɗauko waɗannan maganganu a yi hirar su, ko tambayoyin da suke iya azawa wanda za su ba da dama in sun aza su za a iya ba su amsar da mu muke da ita akan daidai gwagwado, ko kuma sai mun neme ta cikonta wani lokaci sai mu komo a kan shi. To kenan sai mu ce alhamdulillah, Allah mun gode mishi da ya ba mu damar ganin wannan samun damar komowa kamar yadda ka ce mu ɗora bisa inda muka tsaya. Inda muka tsaya menene? Shine jan hankalin da muka ta yi a wannan lokaci na kwatanta wanga halin da Allah ya sa mu ciki tun 26 ga watan Juli na shekara 20 da shekara 2023. Zaɓi ne na Allah da ya gani irin yadda al'ummarmu take wahala, irin yadda mutanenmu suke koke-koke, suke ci gaba da addu'o'i dare da rana, a yi daban-daban kuma a yi tare. Ana roƙon Allah shi kawo sauƙi, ya aza mu bisa turba mai kyau, bisa hanya mai kyau, bisa ingantatten tsari wanda zai ba mu damar ganin ƙasarmu ta Nijar ta zamanto farin wata shakallo, kuma ta san ƙasar da ake shawa a zo, ake shawa a rayu a ciki, ake ganin kuma a cikin wannan ƙasa duk abin da ya cancanta an ɗauka akan matakai na kyautata rayuwar al'umma daidai gwagwaron yadda yanayin tsari na jamhuriyar da muke son kawawa, jamhuriya ta ƙasa, ta 'yan ƙasa, wadda 'yan ƙasa suke da hanyar su sa bakin su, a yi da su, a yi saboda su, a yi kuma don biyan buƙatunsu. Ka fahimta? To kenan sai mu ce a yau ɗin nan in an dibi an kai wawaye adon tahiya, sai a ce an gode ma Allah. A yau ɗin nan dai muna cewa Ya cancanta mu yi ma Allah godiya ga irin abin da muka gani muka kalla. Ko da Allah ya sa muka samu rauni ya kai mu kwance, bai hana muke iya samun damar mu gani, mu kalla, mu ji, mu saurara ba, sai dai wato yanayin halin rayuwa bai iya ba mu damar mu sa baki. To a sai don saboda in kana cikin wani hali dole kai hankuri ka bari wanda ka shirya, tunda Allah ya sa mun shirya mutane da yawa, mun tsara mutane da yawa, mun koya ma mutane da yawa, mun sa mutane da yawa bisa turba irin wannan na kokowar kishin ƙasa, na kokowar tsaron ƙasa, na kokowar son ƙasa, na kokowar niyya ta gari domin a ga komi ya ci gaba. To ka gani kenan sai mu kullum handala muke yi, saboda muna godiya ƙwarai ga abokan aikinmu Wanda ba mu nan, ba mu cikin hilin hage, amma su suna hage.
Tunda ko ba ku nan akwai waɗanda za su ɗauki nauyi.
To in suna nan kamar muna nan. Duk waɗannan da yau suka koyi wannan aiki suka nan suna ba da ƙoƙari, suna tayi birni da ƙauye, suna ci gaba da yi da cikin ƙasa da waje. To sai mu ce ya cancanta mu musu godiya. Ya cancanta mu musu godiya kuma mu ƙara musu hanzari, mu ƙara musu kuzari, mu ƙara jan hankalinsu na cewa ya cancanta su ƙara kuzari. Saboda har yanzu akwai raina cikin kaba, har yanzu kokowa bata ƙare ba. Ya kamata kenan mutane su ci gaba da tsara kansu, kuma su ci gaba da dagewa, su ci gaba da juriya domin mu samu Allah ya ba mu sa'a kamar yadda muka kwatanta ga yanzu nan. Magana mai mahimmanci da ya kamata a ce mun sama gaba shine mahimmancin zancen ƙasa. Shi an muharin muka ce labusanni, muka ce zancen ƙasa. Ba wai zancen ƙasar nan ba slogan ba ne. Ba wai slogan ba ne da ake hudi haka nan kawai, kamar yadda kake ganin waɗansu mutane suna amfani da shi da wani hankali daban, da wani tunani can daban wanda ba bisa kan wanda ya dace a ce an fahimta ba.
Wani take ne kawai ana faɗi da wani
Ana nuhin zancen ƙasa da labusanni saboda ana son ƴan ƙasa su fahimci cewa a yau ɗin nan muna cikin kokowar mutunta ƙasarmu, muna cikin kokowar garkuwa ga ƙasarmu, muna cikin kokowar neman 'yancin ƙasarmu, muna cikin kokowar neman ƙasarmu ta zamanto ƙasa wadda ba ƴar gidan wani ba, mai cin gashin kanta, kuma wadda take kuma babu mai iya bata wannan matsayi sai mu da kanmu 'yan ƙasa. Kuma zance ne da ya shahi kowa da kowa, babu wanda an ka ware. Duk ɗan ƙasa yana da haki, duk ɗan ƙasa ya an wajabta mashi ya kula da cewa wannan riga tamu ta Nijar dole ne mu tsabtatar da ita tare, mu ba da haɗin kai, mu yi kokowa wanke ta a kowane lokaci, mu hana abin da zai kawo dauɗa a kanta. In mun cinkai dauɗa mu wanke, in mun ga abin da zai kawo dauɗa mu kare, in mun ga abin da zai kawo haske ya haskaka wannan riga tamu ta Nijar a iske mun yi shi, saboda shi ne zai ba mu dama a cikin duniya mu iske wurin da ya dace da mu. Ka san an yi shekaru ana nuna Nijar mu ne utal, mu ne na baya, mu ne ba mu kamar mun zan kamar ga munan mun ba mu iya wani abu.
Daga mu sai ƙura.
Daga mu sai kura. Kuma kullum muna shan hankalin mutane muna cewa wata rana fa ai duniya ita ma ai aka ce wata rana rauƙen mata ce, na gaba shi koma baya.
Na gaba ya koma baya.
To in na baya, in na gaba ya koma baya, na baya ya koma gaba, kaga kenan Nijar da aka ce tana baya kenan ta komo yau ga wurinta na ƙasar daga neman ta zan gaba. Tunda yau ko ba mu da arzikin da na kuɗi mana mana ga su a taɓa, muna da abin da ya yi kuɗi, saboda muna kokowa bisa kan mutunci, muna rayuwa ta mutunci, muna rayuwa ta daraja. Mun san menene mahimmancin mutunci, mun san menene mahimmancin daraja. To kaga kenan wannan abun yana cikin abun da da yawa ƙasashe da kuɗin su ba su da shi. Kamar mutane ne, cikin mutane akwai mutane da dama ai suna da kuɗi ta wani hali ko wani hali ya yaki halaka yaki haram sun samu sun tattara, amma yau wannan kuɗaɗen suna jin nauyin su su yi amfani da su. Akwai su dama duk wanda suka yi mana zalunci, azzaluman ƙasanmu da suka saci ƙasanmu, suka yaudari ƙasanmu cikin halin amana da an ka ba su, Suka cuci amana, suka cuci jama'a, suka cuci, suka takura ma al'umma bisa kan abin da bai cancanta ba a ce an yi. Kai da an ka ba amanar ƙasa, an sa ka jami'i na ƙasa domin kai ma ƙasa aiki, sai kai zamanto ka mai da aikin ƙasa naka, kayan ƙasa naka.
Maimakon kawa ƙasa.
Maimakon kai ma ƙasa, kai ma al'umma ƙasa aiki, kanka kake ma. To in wannan hali ka shiga cikin irin shi, so sai ka iska mutum ga yanan fa ya wa tattara arzikin, amma bai iya cin shi. Aka ce ba samun abin duniya ba, Inda za a cin shi, in shi ɗan cako.
wajen cin shi.
Eh mana, tunda ai yanzu mutanen duk azzaluman da suka yi sace-sace, sun kai yaudare-yaudare, sun kai wani duk zaluncin da bai kamata a ce sun yi ba domin su mallaki waɗansu arziki, yau suna jin kunyan ma a ce wanga nasu ne. Boye-boye suke, suna laɓe-laɓe, suna neman abin nan ka a ce nasu ne, saboda suna jin kunya a ce nasu ne, suna tsoron an ce nasu ne a ce to su ba da bayani ya aka suka same shi.
Watan ba a tara shi akan
Eh, tun da an bi mugunya hanya, an bi ɓarauniyar hanya, hanya ta zalunci, hanya ta yaudara, hanya ta cuta, wadda ita ce aka ka iya ganewa fa a ce yau irin cikin tahiyar da muke, da muka yi tsari na tun ba a je conference ba, har muka je conference, aka tsara daga can conference, aka ce gurin da muke so, muna fata ai tsarin iko, tsarin jagorancin ƙasa akan turba ta demokrasiya ingantatta mai tausaya ma 'yan ƙasa, mai ba 'yan ƙasa dama a yi da su, kuma a yi aiki da kukansu, a yi aiki don a kyautata musu, a kyautata ma rayuwarsu. Sai mutane suka juye, suka mai da agogo baya, suka sa ya zamanto ole shi gaba baya ne yake. Wato in kan nemi matsayi an ka baka, kanka kake ma. Shi an muharin mu shekara wajen 30 da wani abu mun yi aiki, mun yi iko na jagorancin demokrasiya, ana zuwa ana komowa.
Ana yi gaba ana yi
Ana yi gaba ana komowa baya, saboda azzaluman da suka sa suka ba da kansu na cewa za su yin kokowa siyasa na neman iko da sunan jama'a da sunan ƙasa don aiki, don aima ƙasa aiki. Sai aka wayi gari yawancinsu, ba duka ba, hankalinsu na ko kashe kihi gora ne ya zamanto son rai da son kai ya yi ma mutane katutu, wanda ya zamanto ƙasar tamu ta zamanto ga ya mutane suna fara cewa su ba su ga unhwanin ma demokrasi ba. Su wasu in dai demokrasi haka take, yaudara ce, zalunci ne, ta raba kanun mutane, an yi parti ole parti, ya zamanto hankalin ra'ayi. Zancen ra'ayi, ai zancen ra'ayi, ra'ayi riga ne, kowa da irin nasa, kowa da abin da yake so. Kenan ba iya cewa dan ba ni da ra'ayinka, a ce dan ba ni da ra'ayinka shikenan kawai sai ya zamanto kai abokin gabata ne. A'a, ai yanzu gida guda ake tashi, uwa ɗaya uba ɗaya. Ai cikin uwa ɗaya uba ɗaya, ai ba dole ba ne sai kun yi hankali guda, kun ba dole ba ne sai kun so abu guda, ba dole ba ne sai kun yi ra'ayi guda. Yanzu in an ka tashi an ka tai tare tawaga na abokai, aka ce mu tai restaurant, in aka je ka tai restaurant, ai ba ku takarda ne aka yi na cewa ga irin abubuwan da ke da kwai a cikin restaurant, a ce kowa ya dibi wanda yake so shan koko buƙatar rai, ya ɗauki wanda ya ga shi ne yake so ya yi commande a bashi abinci. To kai ka ce a baka shinkafa da wake, ni na ce a ban taliya, wancan ya ce a bashi a cake, wancan ya ce a bashi salad, wancan ya ce a bashi kaza. Kowa ya ci wanda yake so. Kenan in ya ci wanda yake so, in ya biya buƙata ta daidai gwagwadon wanda ya so abin da ya so ya biya, baka cewa bai ci abinci ba dan bai ci irin naka ba.
Tunda ya zaɓi ra'ayin shi.
Wanda yake so ne ya zaɓa. Ya zaɓi wanda yake so. Kai kana son abu mai sukari da yawa, shi bai so. Kai kana son abu mai gishiri da yawa, shi bai so. Kai kana son abu mai tonka da yawa, shi bai so. Kenan ba ya yiwuwa a ce dole sai mun so abu guda a cikin lokaci guda, amma rashin son abu guda ai bai hana mu zama muna tare ko bai hana ya zama muna abokai ko, tunda abokai ne ga mu da ni da kai mun tashi mun tafi restaurant cikin so da yarda muka tashi muka tafi. Mun tafi restaurant din, amma da muka je can sai aka wayi gari bisa mun tafi, kai ga abin da kake so, ni ga abin da nake so. To dan ban so da ka so, shikenan sai mu bata, sai in maida ka watan abokin gaba akan mi? To wannan wauta ce, wannan rashin fahimtar muhimmancin abin da ake nufi da demokrasi, muhimmancin abin da ake nufi da ra'ayi kenan. Kenan siyasar da aka so a kafa da An kafa su ne don saboda su shirya mutane, su tsara mutane, su koya ma mutane yanayin tsarin siyasa, yanayin yadda ya kamata a yi siyasa, yanayin yadda ya kamata a iske mutane sun ba da kansu ana yin wanda ya dace. To sai a wayi gari sai parti sai sun ka koma wani iri. Parti yanzu sai zamanto partittuka sun koma wani iri da wani dabaru can, sai ka iske mutane ba su san ma mahimmancin ma'anar gurin partin ba. Abin da dai mutane suke so da ya matsayi ko kaka za a yi a same shi, sai a yi wani ko kawancen bai dace ba, bai cancanta ba ga irin aƙidar da atta mutane, sai a waye gari a iske an yi kawance iri iri ga sunan wanda ba su da kai ba su da kado. Mun gani Nijar babu irin abin da ba mu gani ba.
Gamin gambiza ga
Mun ga gami iri iri wanda jiya suka ce a hankalin, a ra'ayi, a tunane ba yiwuwa su haɗu su aiki tare a siyasance. Sai aka waye gari saboda son wuri, son neman wuri, sai gashi aka waye gari mutane sun ka fara haɗewa, babu zancen tuna da wani aƙida, babu wata aƙida, aƙida guda ce a yadda wani a sa ne.
An shingina aƙidar
Babu zancen aƙida duka, babu ko babu wani zancen aƙida, ko wace jam'iyya duk babu wadda bata gamu da wata ba, duk Nijar ɗin ga. Aƙida babu wadda bata gamu da wata. Alors que akwai parti parti wanda sun ka rubuta cikin takardunsu, mu ga irin aƙidan mu, aƙidan mu ga irin abun da take ba mu damar mu yi, ga irin abun da ba ta ba mu damar mu yi, ga abun da take hana muna. Sai aka waye gari wannan ɗin mutane suka maida shi kaf dabara.
Kuma dokokin jam'iyyar ta hana mu haɗu da wata jam'iyya
kawai babu wani duka an ka watsar da wannan, babu zancen aiki da dokokin jam'iyya, an yi su ne kawai dan a kai minister de l'intérieur a ce mun yi parti ga takardun mu bakin shi kenan, amma aiki da wannan takardu babu mai aiki da su. Cikin partin demokrasi babu ta. In ana shugaba kai ne kake yi da wanda kake so. In aka zo an kai wani kawance, sai wanda ya zamanto zai zama maka dan amsa shata cikin tahiya, ya je ya kaso ya kawo maka, shine za ka sa a sa ga wuri, ko da bai iya ba, ko da in ya tahi an bashi matsayi zai walakantar da parti, zai yin abun da zai za mutane kunya, tunda bai iya ba, in an ka bashi matsayi bai iya aikin. Kenan sai a faɗi ɗa kwance uwa kwance a ce ai dan parti kaza ne. Kaga kenan an bata ma parti suna. Kuma in gida ne an ka ɗauka ai dan gidan suwa ne, an ba wanda bai iya ba, kenan wanda an ka sannan kenan ya bata ma gidan ku suna. Ka gane ko? Kenan ko a cikin tsarin demokrasiya, cikin tahiyar da ya kamata a ce an yi, ya cancanta a ce duk lokacin da za a ba mutum wani matsayi, a iske mutumin nan ya fahimci menene aikin wannan, menene wannan matsayi, me ake iya a yi da wannan matsayin, yaya ake iya a yi a bunƙasar da abin da ya cancanta a ce an bunƙasa, domin in an kai aikin an baka shi, to za a ganin ci gaba, saboda ka san mahimmancin shi, ka san ma'anar shi, ka san unhwanin abin da ya kamata a yi don kyautata tafiyar nan, don gasa ta yi unhwani, al'umma ta yi unhwani, kai ma kai unhwani. Amma ba inda za a yin yadda kai ɗaya ne za ka unhwani ba. An ɗauke ka an saka an baka wani matsayi, jagorancin wani kamfani ko jagorancin wani matsayi, wata gunduma, sai ya zamanto abin da a cikin kanka kai rabo ne an ka baka naka kaso, domin kai unhwani da wannan matsayi yaki halaka yaki haram.
Ka farauto naka.
Wato kai ka biya bukatunka, yannan ka biya bukatun wanda sun ka saka. Babu batun ƙasa, babu batun al'umma, babu batun biyan bukatun wanda za su iya unhwanin wannan aikin ma'aikatan. To ina gaskiya take? Ai wannan bai cancanta ba. Wannan kenan mutane muna fata a ce wannan sun fahimce shi, sun gane shi. Shi an muharin duka ganin koko da kaga muka yi tun shekara nawa da an kai kokowa da muka ce ya cancanta mu yi kokowa kyautata rayuwar al'umma. Kuma kokowa ta yaƙi da tsadar rayuwa, duk abin da zai takura ma mutane, zai iya sa mutane rayuwarsu ta razanu, rayuwarsu ta shiga cikin kunci, a iske ko suna ma da salar ɗin, ƙarfin kuɗin ya hwaɗe warwas, wada waton ƙarfin kuɗin bai baka damar ka samu abin biyan bukatunka. In yau kana ganin a ce abu kaza jiya kaza yake, yau ya an waye gari saboda kuɗi sun haɗi, ƙarfin su ya haɗi, ƙarfin su ya rage, to sai a waye gari a ce to ai wannan abin da kake iya samu jiya ɗa biyar, yanzu guda kake samu da wannan kuɗin.
Ta faɗi har guda.
Kenan guda huɗu babu su. Kenan rayuwarka in su ne guda huɗu, guda biyar in ne ya cancanta a ce su kyautata rayuwarka da kai da iyalinka, to in babu huɗu sai kaka.
Kaga kenan guda bai isa mutane, bai isa mutane ko? Kaga kenan don kenan yana cikin abin da a hankalce mutane in suna tunawa, in suna tunani, za su ganin akwai wani hani aka ce baiwa ne, kuma akwai wani samu da ai yaudara ko cuta. Tunda kana iya ka samu abun da ba oliya ya zama maka alheri, sai ya zama maka cuta. To kaga duk waɗannan abubuwa wanda ga sunan yau ana ganin misalai iri-iri.
Misalai, misalai ga
Mun yi magana a wani lokaci, lokacin da aka yi muka shiga cikin gadan-gadan cikin wannan tsarin, muka ce ma mutane ya kyautu su gane Allah ne ya ƙaddari mu samu hanya ta mafita, ya ƙirƙira muna wannan tsari da ya kawo muna waɗanda mutane sozawa suka gani ya cancanta a dakatar da zaluncin da ake yi, jagoranci na almabazaranci da ake, jagoranci na yaudara, na cuta da ake yi, wanda ake na ana yi da ya kamata a dakantar da shi, tunda ana ci gaba da cutar jama'a, ana ci gaba da yaudarar jama'a, kenan ai ƙoƙari a dakantar da shi. Allah ya ba da iko sun ka samu hanzari da kuzari, suka ɗauki niyya, suka ce daga yau mun yi kaza.
Mun dakatar da wancan tahiya.
Mun dakatar da tahiyar nan taku daga yau. Mutane na tsammanin wasa-wasa ne, har ana cewa tentative ne kaza kaza. Kage ƙarshen ta dai Allah ya nuna cewa ba zancen tentative ne, abu ne na gaskiya. Tunda Allah ne yake tahe da abun, ba mutum ba. Ko su da kansu suke son su fasa, ba su iya. Ko su da kansu suke son su shiga wani rudani. A yau ɗin nan na ci gaba da faɗa ma mutane in sun zo hira wajena, ina ce musu wannan tahiyar da kake gani ta hi ƙarfin mutum, ba harkar mutum ce ba. Mai hankali ne zai iya gane wannan, tunda Allah ya kwatanta in yana magana, in abin da yake yi, il agit par les signes. Sai mai hankali yake gane Misal tahiyar tashi da misalan da yake ba da.
Yana ba da 'yan misalai.
Kowa ya ga irin abin da ya wakana daga lokacin da an kai le 26 zauke yau, ya san dai ba ƙoƙarin mu ba ne mu dai, sai da ya san Allah ne yake tahe da abu, Allah ne yake ci gaba da kawo nasara akan abubuwan da makircin da mutane suka shirya zuwa gare mu. Tun ana cewa za a kawo mana hari, tun mutanen mu na nan gana cewa ma za su sharawa a ƙasa su dubara da turawan da suke nan da makamansu su kai hari ta da shugaban ƙasa, a huddo shugaba da Bazoum a abin shi Bazoum wannan. Kana tuni lokacin da Massaoudou Hassoumi, ministre na affaires étrangères, yana assuré intérim premier ministre, kuma yana assuré intérim président, tun da président empêché, yadda sun kai makircin cewa da shi da ambassadeur na Faranshi suka a can ambassade an ka shirya wannan takardu na cewa a zo a yi dubarun da za a ganin za a ba da samun izini na su waɗannan turawa da bindigoginsu su zo su ka hari a hidda, domin a hidda Bazoum daga inda ake kama shi. An ce watan otage ne aka ɗauke shi, kama su waɗannan da suka yi wannan aikin alheri, watan sun yi shi ne kama sun ɗauki sun an maida su kama 'yan ta'adda.
Sun yi garkuwa da
Sun yi don kenan ana son ai ƙara za a yi a hidda shi daga wannan kidnapping. Sun da fara aiki sun kai kidnapping, da baya suka ce prise d'otage, da baya suka ce séquestration, ainsi de suite. Aka yi ta waɗannan momo da ake ta da tunan harshen Turanci. To ka gani, wanda ya ga duka irin yadda abin ya wakana guda guda, ana bi sannu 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 sannu, duk abin da suka shirya, makircin da suka shirya, sai Allah shi warware shi. Allah shi muna fasaha da hanyar da muke iya mu bi domin hana musu ci gaba. Har Allah da ikon shi ya ba mu damar ganin cewa su wani su kai layinsu. Kadi ba gani ba, mu muna cikin kokowa, mun jima muna cewa bai cancanta ba Nijar a kawo muna zakawun ƙasashen waje su zo su muna zamanto force d'occupation su mamaye mu akan mi. Tun 2013 da aka fara wannan abun, babu shawara, babu komi aka fara. Ba ma 2013, an ce ba tun 2010. In kana tuna lokacin da an kai enlèvement in nan na Arlit, da aka yi enlèvement na Arlit, daga lokacin nan ne Faransa ta fara nuna kamar ƙasar ta ce, tunda an yi enlèvement za su aiko dakaru wanda za su zo su kula da can wannan kamfanin, kuma su kula da dukiyarsu, tun da kamar nasu ne. Suka fara tun zamanin Salou Djibo. Aka zo wannan ta wuce, aka zo da aka samu wannan rigima na 2012 can a ƙasar Mali.
Aka zo kuma nan ƙasar Mali, aka ce yanzu da ana son a yi kokowa, an ce 'yan ta'adda sun mamaye ƙasa, yanzu ya za a kai musu hari, a shirya a tare kasu kai Bamako, wani wane ne, duka dai suka yi ta mirɗe mirɗen su, kowa na tuni ko. To wannan mirɗe mirɗen da suka yi, Allah da ikon shi yasa lokacin da suka yi shi duka, yanzu komi yanzu ga yanan ga hili ka fau. Duk mun san munafici ne da yaudara da zalunci da ha'inci an kai, saboda makirci ne na a cuce mu. Bayan aka zo aka haka nan, nan da suka taho Nijar, na faɗa muku tun wani lokaci, ko shawara ba a yi ma wani ba, kawai sai sun ka faɗo ran mutum da gidansu ne. Kawai sai ga sunan aéroport sun aje kaya.
Da su da kayansu.
Da su da kayansu, suka ce daga nan ya yi musu sauƙi su yi attack wajen Gawo. Ya yi su tai Bamako da can su tsaya. Nan za su tsaya, munan 200 km, 300 km ne da nan kenan, ya yi musu sauƙi.
Alhali ga ƙasar da ke da matsalar sai ku zo.
Eh, kawai ko shawara da baya ne aka zo an ka ce aka ta formalité na cewa a yi takardu na cewa gashi mun roƙi a ba mu dama mu zo mu zauna mu da saboda a kama. Me yasa? Saboda hankalin mu lokacin nan aka kwatanta mana cewa ai Mali ce take da cikin babban matsala, ga 'yan ta'adda na shirin kai Bamako, in ba a yi haka nan ba abin zai, in mun tsaya wani formalité takardu suka bata mana lokaci, abun na iya kamari ya kai inda ba a so. Kenan don haka ne sai mutane suka yi kamar an ƙyale, alhali ko cuta ce.
Akwai wata manufa can da
Akwai wata manufa, tun da ai ƙarshen ta kowa ya ga manufa. Tun da bayan sun tafi aka ce ana kokowa a kama ma Mali, ai yaƙi a koyi 'yan ta'adda da cikin ƙasa domin gwamnatin Mali ya mamaye ƙasar gaba ɗaya, ce shi ke kula da ko ina. Da an ka wuce an ka tai Mopti, suka ce ai uba daga nan ku gwamnatin Mali da sojawanka ku tsaya. Ba ku da incin ku wuce ku tai gaba. Yanzu wanda za mu bari su gaba, sai aka ɗauko 'yan ta'adda da 'yan tawaye da 'yan neman a raba ƙasa, 'yan MNLA, aka ce yanzu su ne za a yi ma hanyar su taho su zamna nan Kidal. Su ne an kai ma wannan wurin, yanzu su ke kula da shi da sunan su a matsayin su na 'yan Mali, kuma a matsayin su na 'yan Azawad masu neman su ga an raba ƙasar Mali, an ƙirƙira sabuwar ƙasa da aka ce ma Azawad.
Kenan an yanka musu nasu ɓangare.
Kenan Faransa ta yanka musu nasu ɓangare, ta yi musu ɓangaren da za ta sa su kenan, su kuma ya sa su kenan sun zan kamar amsa shata kenan, suna an sa su ɗaya ne, amma Faransa ce za ta yi duk abin da take so saboda irin arzikin da ke da kai cikin wannan ɓangaren da ke da kai a wannan wajen. Ka fahimta? To Allah da ikon shi yasa dai da yake Allah yana bayan gaskiya, yasa abubuwan da suka ci gaba da mirɗewa, aka yi ta dubaru iri iri, Opération Serval ta ƙare, aka zo aka yi Opération Barkhane, Barkhane ma ta nuna ba ta iyawa, aka yi G5 Sahel, shi ma an ga G5 kumiya ne, ba gaskiya ba ce, yaudara ce, cuta ce. Aka zo aka yi abubuwa ga sunan dai wanda ba su da kai ba su da kan gado, wanda za a cewa wajen watan abincin MINUSMA na da mutum 13,000, su kuma Barkhane tana da wajen mutum 5,000, da sauran 'yan da aka katura na Faransa wajen Takuba, su ma suna da waɗansu nasu mutane. Duka waɗannan sun ka kasa yin abin da zai sa a ce wai an gano yadda za a ciyo kan Duk wannan bataliya saboda mi?
Duka waɗannan bataliya, bataliya.
Saboda minahici ne ake. Kuma ƙarshen ta kowa yana tune dan minahicin kowa ya kashe mance, dan shi nake wanga tunawa dan saboda mutane su fahimci inda an ka wuto. Da wannan minahicin ya zo sai suka ce wai sun ba da dama an yi wani accord 2015, accord d'Alger. An tai Alger an yi wani minahici inda mu an wakilce mu, wanda ya wakilce mu shi ma yana cikin wanda ya saida mu. Shine ministre des affaires étrangères a wannan lokaci. Suka ta yi dama abokinsu ne 'yan Azawad. Akwai tarihi ya nuna ya san su, tare suke, sun jima tare. Tun ba mu je conférence nationale ba suke tare. Tun 1990 91 suke tare da waɗannan gungu na 'yan Azawad. Akwai bidiyo na nan wadda ta yi yawo cikin ƙasar nan, wadda ta nuna inda yake tare da su lokacin da ake wannan neman hanya a yi Azawad. Tun zamanin ikon Amadu Toumani Touré da sun ka kada Musa Traoré a 1991. Akwai lokacin da aka yi wata muhawara a wani gari ana ce mashi Mopti a cikin Mali. To cikin wannan muhawara da an kai sai gashi tsamo tsamo bidiyo ta gwado shi. Mutane na mamakin wanga mutum mi kawo shi cikin wanga abu. Mina shi kai nan ga wani matsayi gare shi nan ga a shi ka ciki. Mutane do lokacin nan da yake ba wani abin damuwa ba ne ga mutane, ba su mutane hankalin su ba iya kawo bale su san da wani aiki ne ta yi da sunan Faranshi, wani aiki ne ta yi da sunan wata manakisar da zai iya unhwani da ita a gaba. Babu wanda ya sani. Ai.
Ba kowa ba ne ya san haka nan. Duk mutane sun ga bidiyo ne amma ba su damu da ita ba. Ba su ma ɗauki wani abu ne Kamin a huto 2019 a ce za a sa Bazoum takarar shugaban ƙasa, wani ya ma damu da shi?
Babu wani tunani na
Wani ya ma damu da dan ya zan minister bai damu ba wani damuwa ba ne. Dan ya zan ko prime minister aka sa shi, 'yan Niger ba su da wata damuwa, ko president na assembly zai zama, 'yan Niger ba su da wata damuwa. Amma lokacin da aka ce zai zama shugaban ƙasa, to ai shugabancin ƙasa ba ƙaramin muhimmancin abu ne ba wanda ya cancanta a bar mu kowa ya yi shi. Dan shi ne kundin tsarin mulki na ƙasa na wannan lokaci, ƙuduri na 47, ya nuna cewa wanda yake iya yin takara na shugabancin ƙasa sai ɗan ƙasa ingantacce, cikakke, d'origine, ba wanda an rabi da rabi ba, ba wanda adda hankali iri-iri ba, ba wanda aka iya amfani da shi ba da wani hankali don a yaudari ƙasar da yake ciki ko da yana jagorancin ta. Ka fahimta? To don a wannan lokaci kowa ya ga, duk ya san abin da muka faɗi. Mun haɗe shi ba don muna kyaman wani ba, mun haɗe shi ba don muna keta wani ba, muna haɗe shi saboda garkuwar ƙasarmu, saboda kare mutuncin ƙasarmu, saboda kare mutuncin al'ummar ƙasarmu, tunda babu shakka duk lokacin da an kai irin wannan dirba-dirba sai an samu matsaloli irin wannan. Sa'ad da Allah ya ba mu bayan wannan abin ya wakana, sai Allah ya kirkiro muna wanga Moise nan cikin gidan, ya gano duk abin da ake ciki, ya fahimci duk abin da ake ciki, ya gane duk lalatar da ake ciki da kuma abin makircin da ake shiryawa. Allah sai ya cusa mashi ra'ayin ya ɗauki matakan tsaida ruwan miya, ya ɗauki matakan hana wannan abun ya ci gaba. Shi a muharin le 26 juillet sun ka samu kuzari da hanzari na cewa daga yau mun dakata. Har ya kai mutane ma da an ka ce an yi haka nan, haka nan ne, mutane na ganin kamar wasa ce, sai suna ganin est-ce que da gaske ne, est-ce que haka nan ne. Mutane da yawa sun yi shakku cikin sozawa da cikin horar hula da menene, da an ka ce wane ne ya yi wanga abu, shine ya ɗauki niyyar ai haka nan. Mutane na shakkun cewa wai est-ce que wane nan gaskiya ne, est-ce que ba wata dubara ba ce suke muna, est-ce que ba wani ke wani anannaro ba ne.
Har yanzu akwai
Ka san anannaro? Kamar irin wannan cawa in kauye in ka cawa sai a yi kamar abu a ciccika, sai ƙasa tsaka a sa wani kare a gefe ma, sai abun shi kamar girma gare shi a lokacin da ciki ƙarya ce, babu gaskiya.
daga ciki
To don su kuma wanda ya san yanda ya yi imani da Allah, wanda ya karanta Qur'ani, ya karanta tarihin Annabi Musa, ya ga yadda Allah ya yi mu Fir'auna lokacin da ya nuna mashi shi Fir'auna shine Allah, shine Allahn gaske. Allah bai faɗa da shi gaba da gaba ba, sai ya mai faɗa mashi shine Allah, ya gwada mashi. An ka ƙirƙira mashi cikin gidan shi, an ka ƙirƙira mai wanda zai kariya da shi, wanda ta hanyar shi ne Allah zai yi mashi hukuncin da zai kariya da shi.
Shi ya rene shi, ya yi mai
Yayi komi ma. Ai Allah ya halicce shi ba, ai babu wanda wani ya halitta, Allah ne ya halitta. Wanda Allah ya halicce Fir'auna haka ya halicci Annabi Musa. Da Fir'auna ya bijire yana son ya nuna shi ya isa. Ka san yanzu duniyar da muke ciki, da inda ka kama ma mutum, ka taimaka mashi, ya yi wani matsayi, ya kai ga wani wuri, sai ya mance ma da inda ya hito. Ba ka ji gashi nan ɗiya suna butulce ma uwayensu. Uwar da ta aihe ka ga ta nan kashi ganin mutane na butulce ma uwayen da suka aihe su. Sun mance da yadda an ka wahalar da an kai, an ka aihe su, da an ka ɗauki cikin su, an kai duk irin wahalar da an kai a kansu, aka aihe su, an kai wahala na renon su, na ba su nono, na ba su abinci, na talla, na kai, na musu tarbiyya, na sa su lakwal, na yin duk abin da ya kamata a yi don saboda lakwal ɗin tasu ta miƙe su yi karatu. In sun ƙare suka samu matsayi, suka samu wani digiri, shikenan sai su ga suna a wani abu. Yan gidansu ma ba kowa ba ne, uwarsu bata san komi ba, uban nan nasu bai iya komi ba, ai shi kaza ne, su a wani abu, su da sun kai wannan matsayi. Ai muna da su da yawa cikin ƙasar, muna da su da yawa cikin mutane da suke da wannan butulci wanda bai cancanta ba a ce haka ya faru ɗan adam zuwa ga inda ya fito. To ka gani duka wannan abubuwa yau ya zama muna karatu, dan shi muke son jan hankalin mutanen mu. Wanga abin da yake faruwa a Niger babban abun darasi ne ga duniya gaba ɗaya, babban abun karatu ne ga ɗan adam, ga irin yadda abubuwan suke wakana. Mun zo nan Niger mun taru, mun yi kundin tsarin mulki, an kwatanta yadda ake son a ga gudanar da mulki ya wakana, an tsaida matsayin kowa a cikin tahiyar mulki, kowa an daidaita gwargwadon bakin matsayin shi da abin da yake iya yi a dokance. Yanzu lokacin da ado aka ƙare zaɓe, an ka takura mu dokoki, ba a yi wa da dokoki suka faɗi ba.
Aka ƙare zaɓe, an ka cilasa mutane zaɓe wanda an ka ce ga wanda za a sa. Kuma bancin shi da suka zaka suka mai da kundin tsarin mulkin daba abin da suke so suke yi. Kenan babu zancen demokrasiya. Ai mun jima ba mu cikin demokrasi, contrairement a waɗanga daga maganganu wai an soke demokrasi, an yi kaza, wane ne kaza, an takura, an yi kaza, an yi kaza, an yi kara, an yi itace. Yo yaushe ne kai da an ka zaɓa bisa kan kundin tsarin mulki da aƙida wadda doka ta kwatanta abin da ya kamata a yi da abin da bai kamata a yi ba, a waye gari a iske a ce kai a matsayinka na shugaba kai ne ka koma abokin 'yan ta'adda? Ya buɗe baki har ya samu damar cewa gaba gare mu ina zamne le 25 juin 2022, an tattara duk dattijawan ƙasar ga duk mutanen masu albarka, masu mutunci da an dace a tattaro su tun cikin ƙasa da sarakuna da malumma da menene duka aka kasu, an ka ce za a yi conference da kada shugaban ƙasa zai magana. Aka zo aka aza mutane, ya ɗauki magana, ya fara magana. Ko da an ka wuce abin da na faɗi minti 5, shikenan ya shiga cikin abin da ya saba. Ɓaran ɓarama, shi faɗi wannan, shi faɗi wancan. Har ya kai inda ya nuna cewa mu al'ummar Nijar ya kamata mu ji kunya. Kaka za mu yi mu ce muna son mu samu wai incin kanmu? Ya za mu iya bugan gaba mu ce muna son wai mu muna son souveraineté? Mu da sai an biya muna albashi, mu da sai an ba mu kuɗi mu yi hanya, mu da sai an yi muna kaza, sai an yi muna kaza, sai an yi muna kaza. Kuma wannan abin da muke takamar cewa wani alheri ne, muna bugun gaba mu kasan mu akwai arziki, akwai kaza, akwai ma'adanai. Ma'adanai yanzu ba zamanin su ba ne. Ma'adanai yanzu da su da banza duka ɗai. Kamar yadda ka ji shekaran jiya da shi shugaba wannan General Tchiani yake magana, ya tunatar da mutane cewa an kwatanta cewa uranium ɗinmu na ƙasar ga da ake hudda tun 1970, yau kenan shekara 54 da ake hudda shi ta hanyar Somaïr, kuma da baya da an kai kayan Cominak aka ci gaba da hudda shi. To ana yadda wani 1000 tonnes ya kai 1500, ya kai 2000, har ya kai 3500 tonnes. Cominak ta hidda 1500, Somaïr ta hidda 2000 tonnes. Hada ɗan kai. Ana hudda shi, ana tafiya da shi. Ba mu san mu masa da ake ci da shi. Abin da suka ga dama suke ba mu. Sai can wata rana a ba mu jikka 4, miliyar 4, duka in an kai raskuna abin da an ka samu A shekara.
A shekara.
Wani bi a baka miliyar 5. Haka nan ne dai bakin samu. Wani zamanin Kountché ne ɗai. A wani lokaci bayan sun yi kudeta na aka ce an ka samu inda budget ya kai wata rana cikin budget aka samu 24 miliyar ga shekara guda ga wannan zamanin, 24 miliyar a su guda.
Tun wancan lokaci.
Tun wannan lokaci da aka ce an yi boom de l'uranium, wanda lokacin shi ne da aka samu wannan kuɗaɗen, Kountché ɗauki matakai na cewa haraji iri-iri kaza an soke, kaza da kaza an soke, kuma za a yin ginoni na mutunci, za a ƙirƙira waɗansu abin a zo a gani tun daga garin babu wata babbar gina. Aka ce za a yin wannan, kuma na fersa Palais des Congrès da abun nan da Hotel Gaweye da kuma Onarem, wannan immeuble na Onarem. Sai aka ce za a yin su da muhimmanci abu uku da ke da kwai a duniya, tarwaru na uku wanda ke da kwai abin duniya wanda mutane ya kamata su sani. Shi wannan Palais des Congrès zama rana yake, kamar rana ce an kai misalin ta. Shi Palais des Congrès. Palais des Congrès kenan ana nufin cewa ya zan kamar rana inda za a yin Palais des Congrès, za a mahawara, za a tunani, za a yin abubuwa da dama wanda dai zai zama to na ƙara ƙasa. Yadda aka ce to yanzu ba iya yin wannan taro in babu wurin Tarban mutane.
Ɗakin zauren taron.
Shine Hotel Gaweye. Aka ce to ya cancanta kenan a yi shi ma tarmamuwa. Sai aka ce to a yi tarmamuwa, aka yi shi kamar tarmamuwa Hotel Gaweye. Bayan an yi wannan kamar tarmamuwa Hotel Gaweye, sai aka zo aka ce to ai da rana da tarmamuwa to ai kenan akwai babban mantuwa. Tun da duniya abin da suke tahe da mu yanzu suke ba mu damar mu san lokaci ko mu yi orientan kanmu ko kuma mu san tsawo don mu san yawan ini, rana take ba mu damar mu san shi. Don mu san yawan wata, wata shi ke ba mu dama a ce wata kaza, tunda watan nan lokacin da duk yake juyawa kewaye da ƙasa shina yin kwana 20, 30 ba ɗaya da yan kai.
Kuma yanzu in ka ɓace kana tahiya cikin dokar daji, tarmamuwa ce kake amfani da ita, ko Jupiter ko kuma Pluton, wanda za a gani da wanga da an na gabas da wanda an na yamma, wanda in ka diba ka gan shi ka san kana tahiya wajen gabas, in ka diba ka gan shi nan har ka san kana tahiya wajen yamma. To don da rana da wata da tarmamuwa su ne an kai waɗannan zamanin Kunce. Da rana da wata da tarmamuwa su ne, amma ba kowa bai san haka.
Su ne misalan.
Su ne misalan waɗanga. Shine rana Palais des Congrès, wata Onarem, tarmamuwa ko Hotel Gaweye. Su ne kaji ana faɗi lokacin nan da aka yi su abin da aka faɗi mai kamar sai kiya autour de ça. Kuma abin da yasa duka an kai waɗannan abubuwa, akwai magana da dama, in lokaci ya za a yi a yi shi, tunda akwai abin da muka sani akan haka nan. Mai ba yau bai ba shi ba ne za mu yi, dan dai na dan hude shi kan mutane su gane. Kenan lokacin da an ka samu wannan dan arzikin zamanin Kunce, ga irin abubuwan da an kai da waɗannan kuɗaɗen da aka samu. To amma yanzu muka zo aka ci gaba da yi, aka ci gaba da yi, muka zo kowa ya san lokacin da an kai kokowa cewa ai ba waɗannan arziki ɗaya gare mu ba, akwai mu da arziki iri-iri, akwai man fetur. Yanzu ya za mu yi mu yi ƙoƙarin hiddo man fetur? Mutane suna jin tsoro, tun da dama maganar man fetur da Amurkawa ne da Faransawa su ne suka saba da wannan magana tun 1954 aka fara zancen, aka zo bayan an yi independence, kuma yanzu da baya aka ci gaba. Ƙarshen ta dai su Amurkawa suke saman wannan maganar man fetur bisa can block inda na Agadem. To lokacin da muka kai wannan kokowa ta tsadar rayuwa 2005, da gwamnati ya ce zai yi haraji irin na cutar jama'a, irin na danne jama'a, na ƙara ma jama'a nauyin wahala, aka ce za a sa TVA bisa kayan kuɗin shinkafa, kuɗin abu da yawa ne wanda jama'a suke amfani da su. Muka ce wannan bai cancanta ba. To cikin da muka kwatanta bai cancanta ba, bai dace ba, yanzu sai aka ce mana to ku in kun ce hanyar da za mu yi mu samu kuɗi a matsayin mu na gwamnati kai tsaye, in kun ce waɗannan da aka yi mana shawara Banque Mondiale, FMI bai dace ba, to me ake iya yi a samu kuɗi tunda babu jagorancin ƙasa, babu kuɗi? Muka ce to mu da muke cikin ƙasa wadda Allah ya yi muna arziki, ƙasar mu ta Nijar fa, Allah ya yi muna arziki a cikin ta makil. Muna da kilomètre carré, 1 267 000 kilomètres carrés.
Faɗin ƙasa.
Faɗin ƙasa na Niger. To duk duniya ga da kake gani, mu Allah ya yi muna lamba, lambar mu ta Niger lamba 7 ce. Duk wanda ko da yake da lamba 7, kaga duniya sama bakwai, ƙasa bakwai. Kuma rana bakwai ce. Kuma duk duniyan ma kai kashi bakwai ne. Komi ma da yake nan kashi bakwai ne. Fatiha Qur'ani ma kashi bakwai ne. Aya bakwai ne. Duka wannan suna cikin. To mu ko Niger ita shine lambar ta, duk duniya ba mai wannan lamba sai Niger. Na faɗe shi yau don masu saurare su ji, wanda ya san me aka nufi da irin wannan abu zai iya amfani da shi. Yanzu in ka ɗauki Niger, ka ɗauki wannan lamba tamu na kilomita carré ɗinmu, ka yi diviser in shi fara lamba 7, nan ne za ka samu adadin da kake iya samu. Babu wani virgule cikin shi. 1 267 000 kilomètres carrés divisé par 7 sai ya baka adadin Niger. In to duk lokacin da kake tahiya a Niger wannan kuma ba wani abu ne ko mutum ya sani bai iya bata, tun da an riga an yi, an riga an kare, ai ba abu ne da zai sake ba. Matsayin mu na Niger ba abu ne da zai sake abu da ko wani ya ce a in ya ji ai daga yanzu zai iya bata, bai iya bata kuɗi. In ka yi diviser kana ganin ka samu yan chiffre 181 mille ke baka. To 181 000 fois 7 km carré. To duk wannan 7 km carré, kowane kilomètre carré 7 da suke cikin faɗin wannan ƙasar da ta albarka tamu ta Niger. To akwai arziki a ciki, babu wanda bai da shi.
Kowane.
Kowane 7 km carré yana da arzikin da ya ishi kanshi. Amma mutane sai suna wauta da rudani da kuma hana kansu neman nutsuwa domin su yi unhwani da abin da ya cancanta a yi unhwani da shi. Allah yana ba waɗansu matsayi sun gane, waɗansu kuma su gane ba. Waɗansu kawai haka nan ɓaran ɓaran masu kai. Ai duniya ga da kake gani babu hazar cikinta.
Shine president zai kai mu ga wani abun da ke faruwa a yanzu. Waɗanga arzikin da ka guzano kenan yana ɗaya daga cikin makasudin abun da ya sa Wato ƙasashen yamma ba su son Nijar hankali ya kwanta ta samu ta ci moriyar shi.
Iyo ƙwarai.
Yanzu misali, tun lokacin da aka yi juyin mulki kawo yanzu, cece kuce da kulla-kulla ta yadda za a yi a hargitsa ƙasar bai ƙare ba.
Eh, haka.
Misali, aka ɗauki hirar da shugaban ƙasa ya yi a daidai shekarar jiya a kafar talabijin ta ƙasa.
Na'am.
Ya taɓo waɗansu batutuwa da kuma irin kutun gwila da makircin da ƙasar Faransa take kullawa.
Haka. Ba ita ɗaya ba.
Haɗin gwiwa da waɗansu ƙasashe maƙwabta na Nijar. Duk da yake Najeriya tun shekarar jiya ɗin ana ta tafka muhawara, suna ci gaba da musanta bayanan da shi shugaban ƙasa yi na cewa akwai wurare da bincikensu ya ba su da kuma rahotanni ya tabbatar cewa Faransa na nan tana neman kafa sansanoninta a wuraren.
Haka. Haka. To wannan abin da ka faɗi, amsa biyu ko zuwa uku gare shi. Na farko dai zan fara ce maka, ai Nijar da kake ganin ta, kaga na faɗa maka ƙasa ce wadda addaban da sauran ƙasashe ba. Wannan yana son mutane su gane shi. Ɗai kenan. Na biyu kuma abin da nake faɗa maka, a cikin faɗin ƙasashen yau Afirka ta yamma duka gaba ɗaya, babu inda Faranshi take cin karanta ba babbaka ba, take da unhwani mai arziki mai mahimmanci da take samu a cikin ƙasa kamar Nijar. Babu wata ƙasa wadda take shi.
Wanda ta ware
Duka wanda ta yi mareno, babu inda Faranshi take samu wani abun da take buƙata mai mahimmanci wanda kamar Nijar, tunda ai Nijar ɗaya take hudda uranium. Ai Burkina ba a yadda uranium can, kuma ba a yadda uranium Cote d'Ivoire, ba a yadda uranium Senegal, ba a yadda uranium ko'ina. Kuma uranium da kake ganin shi nan shine babban abin da yau ya kawo kutun gwilar Najeriya abin ga Faranshi. Yanzu kaga Faranshi akwai lokacin da sai yanzu saboda uranium in Niger, tunda an kai wanga
Juyin
dakatar da milkin cuta, milkin annoba, milkin zalunci, tunda an ka dakatar da shi, an ka dakatar da kuma hana a cuce mu cewa da a hana arzikin mu a tai da shi. Ai kaga horon shi ba ce ba, shi Bazoum ba buɗe baki ba ya ce horon shi ba ta da wani alheri.
Taimaka
A ba ta da wani alheri da take so kasan mu. Watan kawai na oken nan tere ko société ɗinta ma duk ta kwashe. Ba ta da wani intérêt. Mutane kar su ɗauki wannan duk abin da ake faɗi zancen banza ne, kar su saurare mu. Mutane yanzu ma da Faranshi za ta komo nan ga a maido bataliyar ta nan ga hito su da an koro su da Mali, suna son su komo Niger su jibge abin su kawa yadda zangon su. To wannan din ma dan tausayi ne. Kuma uranium wanga namu da suke ɗiba suna taya da shi, su suka san abin da ake da shi, mu ba mu san abin da ake shi. Ainihin Niger ba wanda ya san abin da ake da uranium, tunda ba wanda ya san aka sarrafa shi har aka yi ayi unhwanin da shi. Su ne adda wadda hanyar da suka yi wadda aka iya unhwani da shi, su ne suka san abin da aka yi da shi. Amma sai shugaban kasa Bazoum ya kada baki, tun ma bai zan shugaban kasa ba, yana kwatanta uranium sai an mit kenan, kamar watan mutane kamar ana nan ana ta fixation, ana ta bugun gaba, muna da arziki, muna da arziki, shi gare shi banza ne. Yo in kai da kake shugaba tu ne crois pas, kai da kake shugaba ba ka yarda da kanka ba, kuma bai ka yarda da abin da ake faɗi ba, ya za a yi bayan da zo ya zo? Ina kwatanta maka, Niger ɗaya ce sur les huit pays francophones, disons sept pays francophones, plus la Guinée et Bissau, da annan Afrique de l'Ouest, babu inda Amurka abin nan Faranshi take samun arzikin na gaske.
Faransa
Paske wancan kakao da ake shakwala da ake yi Cote d'Ivoire da wani abu can da ake samu wani waɗansu garuruwa me ba ɗaya ba ne da matsalar makamashi. Kayan suna kukan babu shakwala. Yanzu kukan da suke suna nan suna kukan ba an yi hasara mai ɗimbin yawa saboda uranium ɗinmu da muka huddowa nan Somaïr, mun yi blockade mun hana a da shi. Tunda an hana ta da shi, yanzu sun kai lisahin hasarar da an kai. Suka buɗe baki suka kwatanta ga irin hasarar da ita Orano take nan tana yi kenan Faransa.
Ita da ke saye tana saida masa ƙasa
Ita daga saye ta ɗauka ta kai can ta kai ta saida ma wanda ga unhwani da shi, a yi makamashin da ake son a yi da shi. Kuma makamashin an kai shi ma ai horon shi ba ita ɗaya ga unhwani da makamashi ba. In ta yi makamashin tana saida ma ƙasa tara a cikin ƙasa Na Turai.
na Turai.
Ƙasa tara ta ka saida ma makamashi. Daga bayan an wanda aka sarrafa, in an sarrafa makamashi in aka yi shi, donc la France vend à neuf pays européens l'électricité.
Da ƙarfe Iraniyan na Nijar.
Kana ji na? To kenan wa'annan in sun saida musu ai kuɗi take samu. Suna samun wannan kuɗin ko? To yanzu wannan in ya zama to ba a samun makamashin a yi a saida. Ya kenan ba a samun wannan kuɗin ba.
Kuɗi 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 ba shigowa.
Ba su shiga ko? Kuma nan ga mu ai da wani ya taba jin a ce horon shi an yi kufir.
Duk waɗanga mutanen mu da suka saba zuwa Faranshi da sun san ana coupure. Yanzu ne aka iya coupure wajen kusan awa 10, awa 12, wani bi gudan ini ma.
Babu wuta.
Babu wuta. Wanda kaga mu ma muna nan sun kashe mu, suna ɗiban makamashi, sun ƙi muna abin da zai samu ma mu Mu samu makamashi mai haskaka ƙasashen garuruwan mu.
Samu wuta.
Haka yanzu su ma Paris shekaran jiya can inda ake ce ma Élysée ina wannan la voie de l'Élysée la wanda suke abin Champs Élysées a cikin mawai. To can ma an yi wata coupure ta an awowi wanda ba a taɓa yi ba.
Shekara da shekaru.
Eh, wanda tun da ake ba a taɓa yi wannan ba. To kaga kenan abin da aka ce bai da unhwani, bai da albarka, bai da wani abun nan, ƙarya ce. Yana da unhwani, yana da albarka, amma ana yaudarar mu, ana nuna muna bai da kyau. Yanzu kan mutum ne yanzu ya zo kasuwa ya ga kayan ka sai ya ɗauke su kama bai so, sai ya maka tayin walakanci, kamar ya nuna ba ya buƙata.
Kamar taimaka maka ne.
Kamar wai ma in ya saye ma taimaka maka ne, kamar irin waɗanda masu kasuwanci ya yaudara wanda da safe a zuwa sai in maraice yayi, ka san an san in ka kawo wani abin ka masu ɗanyun kaya, in maraice in baka saida ba dai baka taya da su, tunda sai su lalace.
Dole sai ka yi yadda
Dole kenan sai ka kai watanda ka saida su. To shine ka gani akwai mutane da dama wanda ba su sayan kaya da sahe lokacin da ake kawo su, sanda suke ya kamata su yi albarka, sai da maraice bayan la'asar lokacin da kasuwa ta yi kusan waciya, sun san da baka iya komawa da wannan da ka huɗu.
Ko me aka baka dai.
Ko me aka baka dai ka rage hasara dai ne. Akwai masu irin wannan tunani wanda suke da wannan hankali, wanda suke wannan kasuwanci, wanda suke yawancin mata masu sai da abinci, wani masu yin abubuwa kaza, wani sayan kayayyakin nan na legume ba su sai da mai sai su je ko da sun ɗan rube rube sai su je su ɗauka kuma su kai a musu abin ga marine a ce musu gwamnati ne abin ga A markaɗe shi, a musu markaɗe don ka su ɗauko shi su tashi su je su sa su da shi aka yi ma mutane miya.
A markaɗe shi.
In zai cuta ma jama'a, in zai cuta bai cuta mutane ba sani. Ai dai su muke son ma wanga ƙoƙari da gwamnan jihar Yamai yayi na kafa police sanitaire, a iske duk ire-iren waɗannan abubuwa, wannan police tana kula da shi saboda lahiyar jama'a ce, lahiyar jama'a ce yake batawa. Kaga yanzu mutum ya zo an yi tuwo an markaɗa aron maji an kare irin wanga aron maji ma wanga ya ce mishi kahi zabon nan farin nan da ake sa wanda aikin da ake da shi wankin tukane ne.
A jino moto.
A jino moto sai a ji shi aka sa cikin miya a ce kahi zabo, shi aka saida mu ai tuwo irin wannan aje a saida mu bayan Allah su ci, suna ta suna ganin mutane duk babu da lahiya, duk rashin lahiya da ka gani ga mutane saboda abincin da muke ci ne da irin ta yadda muke.
Mutum na sai a ce ya faɗi.
Don ina koma bisa wannan zancen da nake maka kenan, horon shi duka ƙasashen da kake gani babu kamar Nijar a gare ta, tunda Nijar ne suka da uranium, Nijar ne suka samu uranium, kuma uranium da an same shi direct na aka unhwani da shi, tunda ana yin unhwani da shi don a yi makamashi. Makamashi kuma yau duniya babu wani arziki duniya da an mai mahimmanci kamar makamashi. Kadi ba ga yanzu an kai coupure duk aiki ya tsaya.
Komai ya tsaya.
Yanzu ga an kai coupure in ta yawa guda duk awa guda ba aiki kenan, duk abin da kaka yi ya kare, kowa jira na suka yi ya tagumi yana jiran lokacin da za a mai.
Ana jira, ana jira wuta.
Kaga kenan makamashi babban arziki ne wanda hanyar da aka yi a same shi babban hanya ce mai muhimmanci. To Nijar ɗaya ce take da wannan a yau duk gudan faɗin Afirka ta Yamma, kuma a cikin Afirka gaba ɗaya Nijar tana sahun gaba cikin ƙasashen da suke harkar uranium. Kenan Nijar ba ƙaramar ƙasa ba ce, Faranshi ta sani. Ta sani kuma dan shi ta gama to yanzu ta samu masu amsa shata irin su Bazoum suna mata abin da suke so, suna ɗaukar kayan ma ba komai ne, ku zo ku ɗauki abin da kuke so. Sai yanzu aka wayi gari da dare zuwa sahe, Allahu akbar, ba inda kai ba an kwanda kai, ba kwanda kai ba an tashi da kai. To sai gashi an ce ai daga yau an ƙare, kamar yadda ka ji shi da kanshi shugaban ƙasa ba wannan General Abdulrahman Tchiani da ya yi magana shekaran jiya, hirar da ya mai mahimmanci wadda ta ba da dama jama'a su fahimci menene ma mahimmancin tunanin irin wannan mutumin. Kaga dai dumi na yake ba wani ke mishi magana ba, dumi ne yake ba ta takarda ta ya karanta balle a ce wani ya rubuta mishi. Eh, kenan kamar yadda kaga muke yi shekara da shekaru muna irin kawo maganganu bisa abin da an kai rana kaza, lokaci kaza, wuri kaza, gari kaza, ba tare da ma kaga ai ba ko ba gane mu da takarda ga hannu ba, tana nan cikin kan akwai ta. To shi na da irin wannan ilama Allah ya bashi wanda zai iya ba da wannan tarihin abubuwan da suka faruwa. Ai kamar abin da yake gani yana karantawa, kai ba ka gani shi, wanda ga bashi dama magana ta huto a kanta lokacin da ya kamata ta huto. Ka fahimta? To.
To kenan sai na ji mutane waɗansu suna waɗansu maganganu wanda ba su da kai ba su da gindi. Ke ya shugaban ƙasa bai kamata ba ya irin wannan maganganu, bai kamata ba yana faɗin irin wannan asiri da ya sani, bai kamata ba Zancen bai kamata yana kwatanta irin wannan abubuwa ba, kamata na in san irin wannan su ɗauki matakai.
Zancen tsaro ne.
To ku ji daga bakin da bai muku ƙarya kuma zai faɗa muku gaskiya da daɗin ta ko da ciwo. Ai babu wata dubara ko makamin da muke da yau kamar wannan dubarar da shi Cani ya gano ya kamata a yi. Shine in ka san abu tun bai taho ba ka faɗe shi. Ai lokacin da an ka faɗi an ka ce gashi kaza, ai muna da labarin kuna da niyyar yin abu kaza, kuna da abu kaza gari kaza. Ai wanda bai yi tsammanin ka sani ba, ya ga ka sani, zai yi lasa, zai dakanta.
Kenan yan ƙasa masu kwana da shiri.
Kenan kowa zai kwana da shiri, wanda bai sani ba kuma ya san ga wani ake ciki. Shi kuma mai niyyar yin wannan Eh, ya san ka sani.
ya san kaga.
Kenan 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 don ka rasa condition, ya san dai tunda an riga an gano, in an ce an sani, kaga kenan zai sake tunani.
Ka sani ne, ƙasar da bai.
Nan da Macron ya ce bai tahiya, kushi ta kushi, ai ce bai zuwa, ya ce kuma ambassador shi bai tahiya. Da ya ce bai zuwa, ya ce ambassador bai tahiya, Allah da ikon shi yasa aka yi abubuwan da ya kamata a yi. Ƙarshen ta shi ya zo ce ai musu hanya dan Allah dan Annabi, ambassador ɗin nan shi ta yi. Ai ca sun kai ba su yarda da ma'aikantan ba, amma da suna son a ba su dama su hidda 'yan ƙasar su wanda suka cewa 'yan ƙasar sun kawo jirgi, ai sai da sun kai hira da su.
Sai da aka roƙa.
Sai da sun ka sadaukar da kan suka ce musu ga abin da suke wata, aka ce ba matsala, Allah ya ka taki gona. Yanzu aka zo wajen mu ambassador suka ce kuma bai tahiya, kuma da baya da sun ga wutar gashin su, ba sai na faɗi abin da an kai ba. Suka to ala dole kuma yanzu suna neman da Allah da Annabi a ba su hanyar da shi ambassador zai tahiya. Ya tahi. Ba an ka ci gaba da aikin da ya kamata a yi, aka yi shi. Allah ya ba mu sa'a kuma muka galaza mishi. Kwana ma bai yi Macron, kwana ma bai yi, babu batun shi tuna da wani abu, kwana bai yi haka Niger ta ɗauke mashi hankali. Sai da an ka ce to sun ce ta abin su, ai mu ba mu da yancin mu ce su tahi su ba musu a ba musu ƙasa, su sun yi akwar da shugaban ƙasa na zaɓaɓɓe. Yanzu wani da ya zo ya ɗauki iko haka nan bai iya cewa su kwashi kayan su dai ba da su an kai yarjejeniya.
Ba su da magana da
Eh, ba su an kai yarjejeniya ba. Da sun ka ga wutar gashin su wadda ba sai na huɗu mece ce, ai su sun ka ɗauki matakan cewa to sun amince, yanzu ai musu hanya, a ba su dama yadda za su tafiya su kwashe kayan su.
yadda za su fara kwashe.
Yanzu sun kwashe, suka ce za su kwashe kayan su, kuma suka ce suna son a ba su dama su bi ta hanyar Benin. Muka ce a ba mu barin ku bi ta hanyar Benin, sai dai ku bi ta hanyar Chadi, babu mai taɓa ku kuma babu mai muku magana. Muka ce mutane jama'a, aka ce to waɗanga tunda sun ba da haɗin kai za su tahiya, to muna fata al'ummar Nijar kowa ya gansu ya mai da kai hakan ga ya bai gansu ba.
Kallon su kai.
Kar kowa shi kalle su, a bari su ta yi. Allah ya ka taki gona.
Haka kuma haka nan.
Kuma an kai haka nan, an ka kwashi, sun kwashe kayan su. Kai mai ai mutane da yawa suna mamaki har yanzu ana an kai wannan abu ya faru. To ba za mu haɗe shi mutum da kokowa bata ƙare ba. Kokowa bata ƙare ba, kuma har yanzu muna ci gaba da kokowa. Ka fahimta? Yanzu aka zo bayan an yi haka nan sun kwashe kayan su sun tahi. Ai suna iya kiya ko? Amma Allah ya hana musu kiya. Suna iya kiya, suna iya cewa su bijire in an ka taba su kuma a bai da abun yaƙi Faranshi da Niger. Kaga ko Allah ya hana musu wannan abun sai bai tabbata ba. Suka kwashe kayan su salon alin suka tafi. Tunda Allah nan da ya kawo le 26 shine kuma yake sa duka abin da za a yi dan a bata tahiya ya hana a yi. Kuma shine ake ma magana kuma ya shi. Ka fahimta? Muka zo aka yi wannan suka wuce. Babban mamaki da ya sama mutane ga mutane shine lokacin da Amurkawa ai da farin cewa sun kai su ma suna cewa tentative tentative. Sai aka waye gari har suna kai suka ce kai sun yarda dai an yi kudeta. Kenan yanzu za a ɗauka matakan abin da ya kamata in an ce an yi kudeta, wani mataki aka ɗauka. Suka ce to yanzu mutane suka ce ma yan yawo kowa shi yarda an yi kudeta. Yanzu a ɗauki matakan cewa ai maza maza a cila samu mu zo a yi zaɓe. A huɗu kalandare in zaɓe yadda za a yi shi. Muka ce a'a. Zancen huɗu kalandare in zaɓe ba magana kuma ce. Zaɓe magana 'yan Nijar ce. Magana al'ummar Nijar ce. Magana tsari na 'yan Nijar ne, ba magana wani ba ce.
Ba wani zai tsaro.
Ba wani zai ce muna ai ya cancanta dole mu yi zaɓe ba, mu haɗe ranar zaɓe. Wannan duka wannan zancen ya wuce. Mu ko kowa muke ta cin gashin kanmu, ko kowa muke pour assumer notre souveraineté et notre indépendance dans le choix de nos partenaires de coopération, dans le choix de nos politiques publiques, dans le choix de toutes les initiatives de relations que nous voulons bâtir dans le monde avec le reste du monde. Ba sai wani ya ce muna ga wanda za ku yi ba. Wannan ne muke son mu yi. In kuma in kamar da tsoho Tanja ya ce ko am independence gare mu ko dai wayo. In wayo ne, ku faɗa mana wayo ne mu ɗauki matakai. In kuma kun yarda independence ne, to ku ƙyale mu mu ci gashin kanmu. In ma mun tashi mun waɗi, ku bar mu waɗi. Ku bar mu da tahiyar mu. Mu yanzu mun kai inda za mu iya taya da ƙafa mu.
Tsakankanin mu ne mu yan.
Eh, mun kai inda za mu taya da ƙafa mu. Bai kamata ba a ce abu ya tashi ya ki canja shekara 60 da wani abu, kullum ana sa mu gaba, sai in kai kaza, kamar da Tanja ya ce, in kai kaza a ce ba haka ba ne ya kamata kai, in kai kaza a ce ba haka ne ka, to sai ƙarshen ta a tattare ka duk inda kai, a tattare ka dai a sa ka dai.
An ki bari ne ka
Sai dai ka bi hanyar da suke so daga gyara su. Da Tanja ya kibin wannan, kaga suka ce a yi duba wanda za a yi, a san wanda za a yi a hudda shi cikin iko. Ƙarshen ta an ka zo an kai mana kisar da an kai wannan kudeta na 18 février na Salou Djibo. Ai sai da yawo a shirta shiga gaba da Union Africaine, su ne suka shiga sahun gaba na ayi ma Niger kudeta, ai ma Tanja kudeta, a hudda shi ga iko, saboda a kawo wanda zai ba su dama su yi abin da suke so. Wannan magana ina yin ta sama sama saboda haka take. Yadda suka zo nan ga aka ce an ɗauki niyya bayan an ta yi sommet ɗin Union Africaine. Union Africaine an kai sommet le 1er septembre 2009. Kadafi ne yake shugaban Union Africaine a wannan lokaci. Kana ji na ko? Yanzu da aka zo aka yi wannan magana aka kare, kana ji na ko? Da aka zo aka yi wannan magana aka kare, Kadafi ya ce to mutane sun ce referendum in na kata uta tashin hankali za a yi da zabuba. An waye gari an yi komi salum alum, ba wani tashin hankali duk faɗin Nijar bayan da aka yi wani rikici, sai wani biro bi a cikin garin Illela da aka yi wani ɗan ya hargitsi, kuma nan da nan an kai su abin aka ciwo kan shi kenan.
aka shawo kan,
Kenan maganar zancen zaɓe bai yi ba ko referendum bai yi ba.
Akwai wani kan layi ne? Ta ba mu shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ne wadata?
Kun yi radio muna wadata, muna jinka.
Alhamdulillah. A ba cikin magana ne ina so in shiga, kamar ina so ne da an yi da ina so a yi magana.
A bismillah, kana iya yin magana kana da wani ra'ayi. Da ba matsala.
A'a, mafi direct ne ba mi direct ne yana yi.
Yanzu direct kake, eh.
A ban so magana wannan direct.
To shikenan, ba matsala.
To ba laifi, akwai magana shi da baya zai
Idan akwai masu buƙatar sa bakin su cikin shirin, za ku iya kira akan 92 61 54 20. Ko da yake lokacin mu ya ƙare, hira ta hira ne, sai yanzu na diyo lokaci sai daga lokacin ya tafi.
Ba laifi, akwai ana ɗaukar minti 15
Ba matsala, kuna iya shigowa ko da minti 5 ne mu ba ku kuɗin
Idan kana shi na ko yanzu da aka yi haka nan, Kadafi ya ce ai tun da an kare matsalar Nijar ta ƙare, su abu zancen rikici kenan, Nijar son dossier est clos. Sommet ma da aka ce za a yi le 5 septembre 2009 a can CEDEAO, aka ce to wannan bai da wani unhwani a yi shi, an ka soke shi. Yanzu bayan an yi duka wannan abun ya wuce, abin da ya wakana wanda mutane ba su sani ba shine shinuwa masu wanga CNPC wannan.
Akwai wani ne?
Ƙarshen bayan Tanja ya gamu da Hugo Chavez.
President, bari mu ɗauki wani. Alo?
Eh, alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka ku da aiki.
Muna lafiya.
A lafiya ne, alhamdulillah.
To madalla.
President, muna da dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku.
Ina amsa.
Muna fatan kuma Allah ya ƙara sauƙin jiki.
Amin.
Allah ya ƙara yawan jikin kwana.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara mana kuzari na wannan kokowar ta samun incin kai cikakke.
Amin.
Ina ƙara kira ga 'yan Nijar gaba ɗaya. Ya kamata mu kawo hankalin mu kusa. Mu san menene muke yi.
Haka.
Mu san ina muka yi, ina za mu koma.
Haka.
Sannan mu san ba mu da wata ƙasa wadda ta iya mana Nijar.
Haka.
Dukkanin mu ita ce muke buga gaba da ita.
Haka.
Muna ƙara kira ga al'umma na ƙasa gaba ɗaya.
Haka.
Su ba da haɗin kai irin yadda ya kamata. Idan sun ga abin da ba su fahimta ba, wanda zai cuta ma Nijar da kan Nijar, yi ƙoƙari akwai hanyoyin da ya kamata su shaida ma hukumomi domin ɗaukar mataki.
Haka.
Haka yana farin ciki sai da na ji muryar President a cikin wannan shiri na yau.
Kuma ina fata Allah ya kara muku lafiya. Lawali ne mustahin da yana muku fata alheri.
Mun gode Lawali, mun gode sosai. Mun gode sosai. Masu bibiyan mu, za ku iya kira akan lambar 82 61 54 20. Insha Allah cikin 'yan mintunan da suka rage mana na ƙarshe za mu ɗan zanta da ku kafin kila lokaci na gaba insha Allah za mu dawo mu ba ku hili sosai.
Kana shi ko? Kadafi da ya kwatanta wannan ya ƙare, an ka zo an kai abin ga yanzu le 5 an yi reporté, sai Chinois CNPC da suke da permis na exploration complémentaire can Agadem suka ce ai irin binciken da sun kai, su kai rahoton su, suka ce ya cancanta ma su ba da haɗin kai na shirya cewa aiki zai yi gadan-gadan na za su hiddo mai kuma sai babu sai an ɓata lokaci ba. To wannan abin sai ya ɗarme ma Amurkawa kai, ya ɗarme musu kai, sai suka ce to kenan waɗanga mutanen, wanga mutumin in muka ci gaba da barin shi a wannan wuri, in dai zai ci gaba da jagorancin ƙasar Nijar, yana yin abu cin gashin kanshi da ya matsa ma horon shi, an yi an takura musu, sai da Sarkozy da dole ya zo da kanshi nan a samu imu a kuma yanzu ya zo ya amshe muna Agadem, ya amshe muna, kuma yana son ya ba waɗansu, kenan ƙarshen ta mu zai iya zama mutan banza. Sai suka ce to yanzu wanga ya ɗauki, ya kamata a ɗauki matakai a kan shi. To Tanja zai tahiya Caracas can Venezuela le 19 et le 20 aka wani taro da an ce canza a yi bayan Hugo Chavez da ya gamu da shi nan 1er September a Libya, ya gayyace shi ya tai can. To da suka tai can suka haɗu, kamin shi komo sun ƙirƙira makircin da za a yi. Ita Amurkawa da sauran suka ce yanzu a tai a gani shugaban Najeriya, sannan shine Yar'Adua yake shugaban Najeriya, yake shugaban ECOWAS, yake convocation ECOWAS. An yi convocation ECOWAS, sommet ɗinta za a yi le 17 octobre bisa harkokin Guinea. Sai aka zo katsa aka ce ai har Niger ma ya kamata a koma baya, ai an yi asalatu ta wannan, aka ce ai dosien Niger ma bai ƙare ba, a maido shi cikin magana. Shi an muharin da aka zo da za a yi wannan taro, talman mutanen Niger ma ba su gane ba, kuma mercredi ne aka Kuma gashi kuma yanzu an zo an ce a sashi, sai babu wanda ya wakilci Niger a lokacin, ko da ambassador da yake cikin Najeriya.
faɗa aka ce za a yi.
Sun ka zo sun kai taron su, suka ce ai sun soke abin da an kai Niger, duk abin da an kai bai yi ba. Suka ce sun aiko mutane, za su aiko mutane su zo su ce ma Niger ta tsaida abin tsarin da ta suna yi. Shi a muharin aka aiko Ellen Johnson Sirleaf da ita da Ibn Chambas da Abdulsalami Abubakar da an kasa mediator pour le Niger. Wancan shine president din commission Ibn Chambas, da kuma ita kuwa ga president ce ta Sierra Leone a lokacin nan, Sierra Leone ko Liberia, president in Liberia. Sai suka zo nan su ce matanja da akan ta kuma su soke zaɓen da za a yi gobe. Sai ya ce musu zaɓe gobe ne za mu harawa.
Za a ta yi zaɓe.
Eh, ana za a gobe za a zaɓe le 19 za a zaɓe na sozawa, kuma le 20 ai zaɓe na mutane duka. Suka ce a soke shi, aka ce a ai wa mutu ya farko. Mun ka an wannan zancen ba a ji shi ba. Da an kai zaɓe aka ƙare, an kai aka ci gaba. Da baya sai suka zo suka ce to ai yanzu za a yi dabarun da za a yi da a ga da za a yi wanga mutunan kawai a ɗauki wanda za a yi a kore shi da ƙarfi. Shi an wayin zo wanga me ake ce mashi wannan da ya zo en janvier, Abdoulaye Wade Na Senegal.
na Senegal.
Da ya zo nan Niger, ya taho nan yana biyo nan ga Niger, ya zo nan har tambayi ta a kana ya ne harkokin su, sai Tanja ce mashi ai rago an yanka, an yanka bai tashi. Rago ya mutu bai tashi. To sannan ne an kai magana rago an yanke rago bai tashi. Lokacin da wanda ya zaka nan ga sai Tanja ce mishi alƙawalin da ɗaya zai iya mishi, lalle babu shakka abin da duk aka iya magana wanda ba a komo baya ba, yana iya yarda a yi magana, a yi shawara, a dibi abin da A ci gaba.
a ci gaba.
Amma zan can a komo baya, rago an yanka bai tashi. Don ya koma ya tambaye shi wai eske ya mallaki sozawan shi. Zan je ce mashi ai soza kwanan na aikin shi.
Wanda matsala da su.
To bai da wani matsala da su, yace bai da matsala da shugabannin sozawa da sauransu. Sai sannan ne suka yi wannan manakisa cewa a biɗo ƙanana wanda ba a ga kula da su, sai a ɗauka a shirya da su. Shi amma an ka bi irin su Salou Djibo da wannan yaron nan Jibril Adamu Haruna, an ka gama kai da su, an kai dabaru da su, aka ce to su zo su yi wannan tsarin. Aka zo aka yi wannan kudeta na le 18 février. Kuma sai da ya wuce take gaba da Union Africaine da su suka tsara, su daga cewa ba su son kudeta, su suka tsara an kai kudeta in Salou Djibo. Na faɗa muku shi jiya, na faɗa muku shi shekaran jiya, kowa ya ji lokacin da muka ce kai sai da yawo in kuna son ku tuna wanda suka kawo sai da yawo da Niger zamanin Kunce, da Mali zamanin Musa Traore soja ne, da Nigeria zamanin Yakubu Gowon. Bayan an huta da yaƙin basasa nema mutane suka ce to dan a taimaka mu Najeriya Ya kamata a yi ƙungiya ta haɗin kai, ta haɗin gwiwa na taimakon juna, na tausayin juna, domin a ga yadda za a yi a tattala ma juna.
A yi ƙungiya na ƙasashen Na ƙasashen Afirka ta yamma.
Ƙasashen Afirka na yamma gaba ɗaya a taru a yi shi an muharin aka je Najeriya le 28 mai. Le 28 mai 1975 an ka yi ta zamanin nan Yakubu Gowon yake shugaban ƙasa. Ya ƙare wannan.
Kuma soja ne lokacin.
Soja ne. Ya ƙare wannan, an ƙare shi le 28 mai, yanzu juin, juillet, le mois de juillet an ta yi sommet ɗin Union Africaine, sannan OUA aka ce mata. Organisation de l'Unité Africaine. An ta yi sommet ɗin nan can abu ga me ya sunan garin ga ƙasar ga A'a, Uganda.
Addis Ababa.
Can Uganda an ka ta yi, ana yana can ne Uganda. Sai an ka yi an ka ce ai mai juyin mulki.
Shi Gowon.
Shi Gowon aka yi mai juyin mulki don ka da can bai komo gida ba. Su Murtala Muhammad da su Obasanjo da su Buhari da su wane ne wannan dai ƙananan soza da ƙasan shi suka yi mishi wannan kudeta. Yanzu da an kai wannan kudeta, shi Yakubu Gowon sai tsaya waje, bai hito, bai komo gida ba. Kuma ba ai wani kashe mu an kai wanda da kaga wanda an kai. Donc c'est parti comme ça, ana nan ne an yi wata 6 shi ma Murtala sai mutane suka kashe shi. An kai mishi shi ma juyin mulkin kashewa. Da gare shi da an kai juyin mulkin kashewa sai suka ce to yanzu Obasanjo zai ci gaba. Sannan ne Obasanjo zai ci gaba, an kai shekara 3 wannan an ka shirya zaɓe en 79, an ka shirya zaɓe na wanda ya ba da dama Shehu Shagari ya zaka. Da an ka zaɓi Shehu Shagari, shi ma da ya manda na farko ya ƙare, ya soma na biyu, da ya soma na biyu, manda na biyu lokacin nan ne Buhari shi ma ya yi mishi kudeta.
Shi ma Buhari ya zo.
Le 31 décembre 83. 31 décembre 83.
Lokaci ko?
Kana ji na ko? Donc kenan mutane kasu azawai ana mance abin da yake faruwa. Kamar yadda shi shugaban General Abdulrahman Tiani ya kwatanta ne. Tarihi in baka san kai wane ne ba, baka san kai ina ka huto ba, wanda ma bai iske uba balantana kaka, wanda bai yi hira da kakan shi ba, bai san kaka ne ba, bai san kakan kakan shi ba, to wanda yan ce shi wadi arbre généalogique in shi wancin oshi bai san kowa ba. To shi ne za ka gama kanka da shi, to zai gama kanshi da mu, ballantana ya zo ya ce zai wani jayayya da mu. Kana ji na ko? To don ka yanzu wannan suka suna maganganun cewa maganar da an kai ba ta da unhwani, bai kamata a yi haka ba. To su sani hirar da shugaba ya yi, General Tiani, wato muhimmancin ta da ribar ta shine na farko dissuasion ce. Ai ba mu da dissuasion nucléaire, ba mu da dissuasion militaire, ba mu da halin yin shi. Amma in muka san abu muka faɗi kamin abin yayi, ai wanda zai yi sai ga ya fasa. Kaga kenan ba ai faɗa ba, ba a kashe kowa ba, kuma abin ya suta. To haka ne ake ciki yanzu wanga zancen da maimakon in an yi shiru ai sai su aiwata, tunda ba su tsammanin an sani, ba su tsammanin an gan su ko ana ganin su ko ana jin su ko an san abin da za su yi.
Maimakon a yi shiru kawai sai
Amma ai an ka faɗa musu, aka yi to ƙarara aka ce musu ga abin da kun kai rana kaza lokaci kaza da wane da wane sun haɗu sun yi magana kaza. Allahu akbar.
Kenan an san kun san abin
Kenan kun san an san abin da kuke ciki.
kullawa.
Ko ba mu da halin mu faɗa da ku tun da ba mu da ƙarfi. Yanzu ni in ban da ƙarfin faɗa da kai, ka yi ƙarfi na, amma in na san kana da niyyar ga abin da za ka yi mini, ai ina iya gudu ko.
Kuma ina da baki na da
Ko ina iya baki na in wani, tun da Allah dama ya mallaka muna uku. Ya mallaka muna baki dan in mun sha abin da kunne da ido suka ba mu sani, to ko fatar jiki, in kunne da ido da hanci da suka baka sani, kenan abubuwa uku gare ka na dubara. Ko kai unhwani da bakinka don ka kare kanka, ko ka biɗi taimako, ko kai unhwani da hannuwanka don ka kare kanka, ko ka rubuta wani abu don ka aika sako, ko kuma kai unhwani da ƙafafunka irin na wanga na Diakite na Gine da ya ce Allah ya bashi ƙafafu kuma ya unhwani da su domin shi kare kai.
Ya gudu.
Ka gane ko? To don haka kenan mutane su yi aiki da hankalinsu.
Ƙwarai.
Kowa ya saurari yadda magana take kuma daki-daki abin da aka faɗi. In bai yaba ma General Tiani ba, to shiru ɗaya ne ya kamata yi.
Kamata ya kushe ba gaskiya.
Bai kamata ka kushe wannan banzance tunda le meilleur général ina faɗin shi kullum. Ba ni ne faɗi ba, kamin faɗi wani ya faɗi shi. Wanda ga iya cin yaƙi ne ba tare da an yi halbe-halbe ba, ba tare da an kashe kowa ba. Kaga dai an yi kudeta ba a kashe kowa ba. Muna ci gaba da tahiyar ga ba a kashe kowa ba. Duk wanda ake nan ana yi, ko wanda ma ya kamata a kamo a musguna musu, a masu kashi, a mashi kashin gilla gaban jama'a, an ce a dakanta a jare lokaci a ƙare yaƙi na labusani yannan da baya ana iya a komo guda guda bisa kansu tun da ba mai baca.
A dawo cikin gida, a komo cikin gida.
Yanzu wani cewa wani Muhammadu Isu ɓaca zai yi, wanda ga cewa a kama Muhammadu Isu, in Muhammadu Isu ya yi lahi, in lokacin a kama shi sai a kawo shi a kai. Amma in ba mu ɓata lokacin mu bisa kullum a ce wani ba a kama shi ba ko wani ba a sake shi ba.
Muna faɗa cikin gida. Ban ƙare da faɗa waje ba.
Ko wani ba a sake shi ba, to in ba wani ba a sake shi ba, kun zo kuna wannan maganganu ba a saki wani ba. To in ba a saki wani ba, saboda ba a saki wani ba, shikenan sai mu ɓata duk abin da muke nan muna yi, duk gurin da ya kamata mu sama gaba ko kowa da ya kamata a ce muna nan muna yin ta, to sai a ce mun barin ta.
Mu tsaya kan mutum guda muna.
Saboda ba a saki wani ba, saboda ba a kama wani ba. To mu kuma kokowa da muke yau kokowa ce ta ko ƙasa, kokowa ce da ya kamata mu sani, mu fahimta, mu gane. Yau in Niger muka ci galba kamar yadda muka yi wanga tsari da muka haɗa kanmu da Mali da Burkina, muka yi kayan IOS. Yanzu IOS inga ta ba mu damar da mun kai wannan gama ƙarfi, ya zan garkuwa gare mu duka, ya zan garkuwa ga Niger, ya zan garkuwa ga Mali, ya zan garkuwa ga Burkina. Tunda zan ai da Allah ya ba mu sanin, ya ba mu damar mu haɗu, kaga nan da nan an ka ci Kidal ko nan da nan an ka samu an ka ciwo kan Kidal da an ka shima ana nema a samu ba a samu ba. Yanzu kaga batun Kidal ya wuce. Yanzu Mali ta koma, gwamnatin Mali yana kula da duk abin da ya shafi faɗin ƙasar shi.
President, ba lokaci.
Ka gane ko?
Lokacin.
To abin da nake so mu gane, abin da nake so mu gane, ka gane ko, mu riƙe, mu fahimta a matsayin mu na 'yan Niger, wannan kira da shugaba Tchiani yayi, mutane su saurare shi da kunnuwan rahama, su ma aiki da kunnan basira, kowa daidai gwagwadon abin da ya iya da abin da ya sani da gudunmuwar da yake iya kawowa, wadda za ta ba mu dama mu samu haɗin kai nagari, mu kare kanmu da mayagurbin da ke cikinmu, mu ɗauki matakai a kansu da duk waɗansu da suke son su muna wani hujin musa da wata barazana da suke waje da suke ganin ya cancanta a takura muna, a danne mu, a hana muna ci gaba da wanga tsarin da muka sama gaba, wanda kowa ya fara ganin hasken shi, kowa ya fara ganin amfanin shi, kowa ya fara ganin ribar shi. To mu ci gaba da mu duk kowa abin da iya. Kaga dai zancen addu'a mu ci gaba da yi tunda tana yi, kuma zancen abubuwan da mutane suka sani, in ka samu labarin abin da ko ka ga abin da ka gani baka yarda da shi ba, ko dan gidanku ne ka ga yake wani take-take wanda halin nan da shike zai iya kawo wani tashin hankali zuwa gare ku, to ya kamata ku ɗauki ba da in kai baka iya tunkara shi gaba ɗaya, ka faɗa ma wanda zai iya, domin a taho a tunkare shi, a je a tambaye shi, a samu bayani, a ɗauki matakai a kan shi, tunda in yayi abin da ka hana kanka faɗi zai iya ɓata garin, ya ɓata ku, kai da kai da gidanku da sauran mutane duka, za a taro a lalace, za a taro a samu. Don haka kan mutane su sa son rai ko su sa son kai ko su sa wani tausayi na rashin gaskiya, wanda in ka bi shi kamar da shi shugaba Bazoum yanan Tchiani ya faɗi zuwa kan Bazoum, yadda abin da yi, inda an bi tausayi ko an bi sani na cewa wanga na san shi, wanga mutum ne na ne, wanga ya taɓa min alheri, wanga ya taɓa min kaza, to saboda haka nan yanzu na ga yana bin hanya lalata, na ga yana wani take-take wanda bai da unhwani gare mu mu duka, sosai in ce ba ni iya yin komi saboda zaman da muka yi tare. A'a, inda haka nan ne ai da kaga da ba ai level ba. Wannan magana Allah ce, magana ƙasa ce, magana jama'a ce. Kenan abin da ya shahi intérêt général, ya shahi ƙasa, da ya zan labu sanni, ya zan zancen ƙasa ne, babu zancen wani na san ka ko ban san ka ba, ko kana abokina ko baka abokina, ko kana ɗan gidanmu ko kana ɗan garinmu. Zancen ƙasa ne, babu zancen a bari mutum ya yi abin cutar ƙasa. Da ya nuna shi a matsayin shi na shugaban ƙasa babu ruwan shi da ƙasar, unhwani ne suka son shi da ƙasar don biyan wata buƙata tashi da buƙatar wanda ga sa shi su biya musu buƙata. To kenan da ya gane haka nan, ai bai faɗa ma wani ba. Allah ga hanyar shi ne ya bi, kamar wanda ka gani da ya faɗa ma Annabi Musa abin da ya kamata ya yi, da ya kwatanta mashi hanyar da ya kamata ya bi, ai wata ɗaya ne, ai bai tsaya shawara ba ya ce a bari in shawarta da wani, paske in ya tsaya shawara da abin ai bai Da bai ba, tunda inda ya shawarci mutum biyu, mutum uku ma, to da tahiyar ma da ba ta yi ba.
Abun ya lalace. Mun gode, mun gode, mun gode.
Don abin da nake fata yanzu ƙarshen wannan hira, ina ma Allah godiya da ya ba mu dama ganin wannan rana, kuma ina fata Allah ya ƙara mana lafiya, Allah kuma ya tsare ƙasar mu, Allah kuma ya muna garkuwa, Allah ya mu al'umma ƙasar mu garkuwa da Niger da Najeriya. Mu ko da muke mun san uwa ɗaya uba ɗaya.
Waɗansu mayagubin da ke da kwai a cikin Najeriya, wanda ga fata yau a raba kanun Nijeriya, a raba ƙasar Najeriya, kamar shi irin Tinubu. Ai Tinubu ya jima tun 1997 yake kwatanta shi bai taɓa ma yarda da a ce Najeriya ta zamna ƙasa guda ba. Shi Tinubu.
Akwai arewa, akwai wani yanki.
Shi Tinubu ne da kake gani shi ne a yan journal da ya rubuta, ina gwada maka shi.
Yana ta yawo tun
Wanda yake kwatantawa shi Tinubu bai yarda da ma a ce Najeriya ta zamna ƙasa guda ba. So yake a raba ta ko da ta zan ƙasa uku. Akwai wancan ɓangaren Ibo, ɓangaren su nasu Yarbawa da kuma ɓangaren Arewa. Shi yana cikin masu wannan hankali. Yanzu wanga irin mai ɗan mai ne an kai dubara ya yi unhwani da abin da ya ce ya yi unhwani, wanda kaji Bello Yabo ya yi magana. Ya ce ai ƙunshi wannan matsayin kujerar nan tashi ba negotiation ta na yi da wani ba, kuɗin shi ya ba da an ya same ta. Kenan tun da sayan ta na yi ya ba da kuɗi, mutane suka sai da mutuncinsu. Suka sai da mutuncinsu, sun kai abin da saboda kuɗi sun kai ba dan mutunci ba.
Kasu jira komi gare shi.
Kasu jira komi gare shi kuma ba dan mutunci su ba. Kenan shi abin da ya ga dama zai yi daidai gwagwadon abin da doka ta ba shi damar ya yi a matsayin shi na shugaba. To tun da shi a shugaba, dan shi lokacin da ya zo wanda an ka ce an rantsar da shi bai ma kawo gwamnati ba.
Ya ce ya hidda tallafi.
Kawai ya ce ya hidda tallafi. Shikenan kuma ko da gobe ta yi an aiwata. Ba ma tsaya jiran wai har a ce an sa gwamnati ba, an sa minista, an sa kaza, an sa kaza. Kawai an ka aiwatar da wannan. Sai gashi aka rikita Najeriya, aka ƙara musu kuɗin Najeriya suka faɗi warwas. A yau ɗin nan, yanzu naira, yanzu yau in kana da jikka, jikka ta mu ta sefa, naira 2000 aka baka.
Har da 700.
Da 700 ko da 800. To kai ba a faɗi ba. Najeriya fa, da naira ta fa. Ka ga yanzu kenan, wato duk irin ƙoƙarin za ka yi kai bawan Allah talaka. Ka yi ƙoƙarin ka, ka yi noman ka, ka yi wata sana'a ka, ka samu abin ka shirya, sai a zo in za ka saida shi, sai ka saida shi warwas. Kenan wanda zai tuwa da dolar da wata ƙasa ko da wani sefa ko da wani euro da wata ƙasa, sai ya zo ya samu kayan ku banza banza ya ɗauka. Saboda kuɗin ku sun faɗi, kuɗin ku daraja ta faɗi, kenan abin da ake so a yi. To mu muna tausaya ma Najeriya, muna jin ciwon abin da yake faruwa a Najeriya, muna kira ga tsohon shugaban Najeriya, tunda Allah ya sa akwai su, su shida suke warke. Akwai Yakubu Gowon da ranshi, akwai Obasanjo da ranshi, akwai Babangida da ranshi, akwai Buhari da ranshi, akwai Abdulsalami da ranshi, akwai Goodluck da ranshi. Don Allah da Annabi, ba ku yin wannan ƙoƙari tun 1960. Kun yi irin ƙoƙarin girmamar da Najeriya da mutunta Najeriya. Mu mun ɗauki Najeriya akan
Giwa Afirka.
Babbayya. Tunda a faɗin duniya gaba ɗaya babu ƙasar da adda yawan mutane, babbaƙun mutane kamar Najeriya. Kenan mu ƙasashen babbaƙun mutane dole mu girmama Najeriya a matsayinta na ƙasa mai mutane da yawa irin mu. To kenan a yau ɗin nan a ce Najeriya ta samu jagoranci ta hanyar waɗansu mutanen da an kai wata manaƙisa hanyar Turawa domin a gurɓatar da tahiyar Najeriya, a walakantar da Najeriya, a yi ta warwas, a ce yanzu shugaban Najeriya sai ya tai Faranshi, ya je kuma Faranshi ma wa zai iske? Iske Macron, ɗan yaro bai kai bai kawo ba. Shi ne zai na wajen shi neman labari ko neman abin da ya kamata a yi. Shi ne ake iya unhwani da hanyar shi a sa shi, a sa Najeriya ta koma yin abin da bai ba abin mutunci ba, abin kunya, abin rashin gaskiya. Yanzu a ce Najeriya za a unhwani da ita, a biyo ta Najeriya, a aje bataliya bataliya domin a shirya yadda za a kawo hari ga Nijar. Wallahi Nijar ba ta haruwa. Na haɗa maka da babban murya. Ba ya yiwuwa komi bai samun Nijar. Insha Allah, in Allah ya so ya yarda. Kuma na sa kira ga duk wanda ake kira gare su, su kama muna da tsuntsaye, da itace, da aljannu, da mala'iku, da mutane na ciki da na waje. Na sa kira gare ku daga ɗumin gada nake a yanzu nan, domin ku yi abin da kun ka saba yi, ku yi abin da na san kuna iya yi, ku kama. Kuma Allah da ya ɗarme ku gaba ɗaya yake saman ku, yake saman mu duka, ya kama muna, ya kama muku, ku kama muna domin Nijar mu samu cin galba akan waɗanga azzalumai. Kuma tsarin ga da muka yi na AES, Allah ka kama muna, ya tabbata gaskiya, ya zamanto nan ne zai zamanto le noyau pour la véritable indépendance africaine, wadda duk sauran ƙasashen Afirka za a samu a walwale su, su ma su fita da cikin ƙangi, kuma washe waye mu koma mutane, tunda tarihi ya nuna baƙin mutum akwai shi da abu da yawa, akwai shi da karama, akwai shi da abu da dama, amma wani lokaci ne Allah ya kawo lokacin da mutane sun kai abin da sun kai, amma yanzu kuma Allah ya kawo lokacin mu ɗauki matakan gyarawa. To insha Allah kuma za mu iya mu gyara. Allah muna roƙonka, Ka kama muna duk wani mutum mai baka anniya, mai baƙin tunani, ko na ciki ko na waje, ko wanda muka sani ko wanda ba mu sani ba, wanda aka iya haɗa kai da shi, ko wanda ya sa ana wani manaƙisa zuwa ga Nijar bai kawo bayani ba, wanda ya ji ya ƙi faɗi, ko wanda ya gani ya ƙi faɗi, ko wanda ya sani ya ƙi faɗi. Allah muna roƙonka kai muna maganin su. Allah muna roƙonka da irin duk abin da ka ba mu dama na mu roƙe ka. Allah muna unhwani da su domin albarkar annabi, albarkar Qur'aninka. Allah muna roƙonka, Allah kai muna maganin su. Allah ka tsare mu, ka tsare mu, ka tsare al'ummar jama'a ƙasar mu, al'ummar IOS, kuma ka tsare al'ummar Afirka gaba ɗaya, kuma ka tsare duk al'ummar musulmi masu neman zaman lafiya.
Mun gode. Mun gode, mun gode, President. Masu sauraron mu da kuma kallon mu a shafukan sada zumunta, nan muka zo ƙarshen shirin namu wanda muka tattauna kusan awa 1 da minti 10 tare da wato President Nuhu Muhammadu Arzika. Muna fatan wato lafiya ta ƙaru, sati mai zuwa mu sake dawowa don mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin waɗanda suka kasance tare da mu a gaban akwatunan rediyo da kuma waɗanda suka kasance da mu a shafukan sada zumunta kai tsaye, muna godiya sosai. Wato Malam Muhammadu ko? Shi ne ke bisa kan na'ura tare da abokanan aikin shi nan ɗakin magana, ni Zakara da muke fatan alheri, mu kasance lafiya, sai kuma ku gobe. Salamu alaikum.